الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Almuharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan shida shekara 2000 da 23 ga watan bakwai shekara 2020. Littafin Asalibul Mujrimina saddi lida'awatul mursalina wa aqibati zalika. A yau ba za mu yi karatu na littafi ba. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan makaranta ta tsara wa kanta cewa duk lokacin da wani abu ya faɗo, gwargwadon abin da ke faruwa, gwargwadon abin da za mu yi magana a kansa, bisa ga ƙa'ida na bai halatta jinkirta bayani ba a lokacin da ake buƙatar yin bayanin. Ko ya maka daɗi ko kai ya maka, wannan kuma matsalar ka ce, ko ka karɓa ko ka karɓa. Allah ma da ya tashi ilani cewa ya wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a wa man sha'a falyakfur. Ga gaskiya nan daga wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda ya ga dama ya yi imani ya yadda da ita, wanda kuma ya ga dama bijire mata. Amma Bahaushe ya ce in an gani kuwa ba a ga da kyau ba. Shi yasa zaka ga wani lokaci annabawan haka za su ce wa mutanensu: fa satazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da muke faɗa muku. Mu dai muna roƙon Allah kada Allah ya sa mu tuna abu lokacin da tunawa bai da amfani. Akwai lokacin da za a faɗa maka abu ka tuna da shi, a kuma lokacin da lokaci ya ƙure, ko ka tuna, tunawa ba ta da amfani. To muna roƙon Allah kada Allah ya sa mu tuna abu lokacin da tunawa bai da amfani. Allah ya sa sanda duk za mu tuna abu, kun san akwai gaskiyar da ba ta da amfani ita kanta gaskiyar. Sanda in lokaci ya wuce, sanda ya kamata a faɗa ma mutane abu, in ba a faɗa musu ba sai bayan abu ya faru sannan ka zo ka faɗa, to ita faɗan kanta wannan gaskiyar ka faɗe ta bai da amfani. An fahimta yi? So abu na farko, kamar yadda aka sani, in mun tafi kissar Ƙaruna haka za mu gani. Sanda aka zo aka mai nasiha ya ji tsoron Allah, wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, abin da Allah ya baka na gidan lahira, duniya ka nemi lahira da shi, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin, ka kyautata wa mutane kama ahsanallahu ilayka, kama yadda Allah ya kyautata maka, wala tabgil fasada fil ardi, kada ka zo kai banna a doron ƙasa, saboda inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai san duk wani mabannaci. Da aka yi nasiha aka gama, me ya ce? Cewa ya kala inna ma utituhu ala ilmin indi, ai dukiyar da na samu karatuna ne, ilimina ne yasa na samu. Allah ya mayar da martani cewa shi Ƙaruna bai sani ba, Allah ya karnoni waɗanda suka fi shi, man huwa ashaddu minhu quwwa wa aksaru jam'a wala yusalu an dhunubihim al-mujrimun. Daga ƙarshe da bala'i ya tashi zuwa, Allah da ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, lokacin da ya fito cikin mutanensa da shiga ta kwalliya, qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya, wanda duniya kaɗai suka tasa gaba. In aka kalle shi, kalli mutane yanzu ka gani, duk ƙuran nan da ake cewa sai an tayar, ba fa saboda al'amuran addini sun rikice ba. To ko 'yan Shi'a ma cewa suka yi su ba za su shiga ta da ƙura ba don man fetur da tsadar rayuwa, in za su ta da ƙura don addini za su tayar da ƙura, haka suka faɗa. Addini irin nasu, addini irin na ɗan Shi'a. Kuma ɗazu nake faɗa a karatu, na ce ku duba da kyau ku gani, duk malamin da kuga an kafe ana cin mutuncinsa ana zaginsa, za ku ga malamin sunna ne. Kuma ku kuke ba da ƙofar, ku kuka nuna malamanku ba kowa ba ne. Ku duba da kyau ku gani a social media, duk malamin da kuga an kafe hotonsa ana zaginsa, za ku ga cewa malamin sunna ne. To lokacin da suka fito, Allah sai ya ce qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya.
Wanda duniya kawai suka tasa gaba sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qaruna, ina ma a ce an ba mu irin abin da aka ba Qaruna, innahu lazu hazzin. Kai, gaskiya Qaruna ya samu babban rabo. Wa qala alladhina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi kallon su suka yi suka ce musu wailakum sawabullahi. Ashe sanda mutane za su rudu da wani abu na duniya, masu ilimi ya kamata hankalinsu ya dawo su yi ƙoƙarin nuna musu abin da ke gurin Allah ya fi sama da abin da ke wa. Wannan yasa ko annaba Allah ya ce masa walal akhiratu khairul laka, lahira ita ce a gabanka ba wannan tawa ba ta farkon ba. To kaga sai suka ce musu wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, amma wala yulqaha, ba wanda zai haɗu da wannan su yayi haƙuri. To ka riƙe wannan gaban na wala yulqaha illa sabiruna, sai an yi haƙuri. To kuma dama sun ce haƙurin ya kasu gida uku. Akwai haƙuri in Allah ya ce ka yi abu ka yi, in ya ce ka bari ka bari, in ya jarrabe ka da abu mara daɗi sannan ka yi haƙuri ka ɗauke shi. Wannan halin da muke ciki yana daga cikin jarrabawa da mafi yawancin mutane suke fuskanta mara daɗi. To Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard, da muka turo bala'i sai muka kisfe Ƙaruna da me da dukiyarsa. Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min almuntasirina. Sai ya zama sanda bala'i ya zo ba wani wanda zai iya kawo mai agaji wanda ba Allah ba. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, wanda da suke gurin cewa kai ina ma suka samu matsayin irin nashi, sai gashi sun dawo suna cewa ya laita lana. Wato wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u. Kai ka kalli kaman fa ba fa Karuna ba ne, Allah ya shimfiɗa masa wani arziki na ban mamaki. Sai suka ce laula an manna Allahu alaina la kasafa bina. Wanda ba su shiga wannan rudin ba cewa suka yi ba dan Allah ya musu baiwa da wayancan wanda Allah ya ce wa qala allazina utul ilma ba, wanda Allah ya ba su wa ilimi, suka ce wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha. Sai zamanto an kange su ba su shiga wannan rudin ba. Da yanzu wannan bala'in da ya taso da su zai rufta. Shi yasa da bala'in bai rufta da su ba, shi yasa suka ce laula an manna Allahu alaina, ba dan Allah ya mana baiwa ba to la kasafa bina, da yanzu bala'in nan da mu za ta rubuta. Haka suka faɗa. Su wannan yana daga cikin dauri na malamai, sanda duk al'amura za su rikici to malamai Allah ya ɗora musu nauyin da hankalinsu ya dawo kansu ya zamanto su ɗora mutane akan seti. Amma dole malamai su ji tsoron Allah, su kuma su yi abin da ya dace na faɗar gaskiya ga wanda ya dace a faɗa mai gaskiya a inda ya kamata a faɗe ta a sanda za a faɗe ta. Sannan ai suna kallo yanzu ta yadda duk ba muna yawan ba muna magana ba. Na yi fira da Afirka TV ta awa 3 da wajen rabi, cikin tambayoyin da aka rubuto musu akwai wannan: menene dalilin da ya buƙatar da mu zuwa ga magana akan kowane abu? Saboda wanda ya kamata su yi magana in matsala ta taso ba sa magana. Kuma na faɗa tikrarin wa miraran cewa ɗaya daga cikin dalilin fa da yasa Allah ya aiko annabawa cikin dalilai guda biyu, dan fa mutane su gyara alaƙar su da Allah farko, a matsayin Allah na wanda ya halitta ya samar da buƙatar ta ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Yaya za a yi annabawan su alaƙanta mutane da Allah, su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kuwa? Wannan shine aikinsu na farko. Shi yasa duk wanda aka tura wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qawmi ubudullah, a bauta ma Allah shi kaɗai kar a haɗa shi da kuwa. Sannan kuma abu na biyu, dan su gyara alaƙar da ke tsakanin mutane isu isu. Wannan yasa banda ajanda ta tauhidi da suke ɗauke da ita, zaka ga cewa Annabi Shu'aibu yayin da mutanensa suke yin fashi da makami suna tare hanya su ƙwace wa mutane, ba shiru yayi ba. Daga cikin aikin da ya musu wa'azi ta wala taqudu bi kulli siratin, ku daina tsayawa hanya, tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi, ku tsoratar da mutane ku ƙwace musu kaya, sannan wanda ke so ya bi tafarkin Allah ku hana shi.
Annabi Lutu, bayan waccan ajandar akwai wannan: innakum ta'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Ba shiru yayi ma. Annabi Musa da Haruna ban daga cikin wannan ajandar aka ce musu tashi su tafi wajen Fir'auna. Idan sun je, faƙula inna rasula rabbika, mu manzanni ne daga wajen Ubangijinka, fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibuhum, ka saki bani Isra'ila tare da mu, ka daina musu azaba. Ashe lokacin da aka ce malamai magadawa, to sai ku koma tarihin annabawan. Lokacin da al'umma suke fuskantar matsala, annabawan suna magana don al'umma su ta fita daga cikin matsala ko shiru suke yi? Ko shakka babu da aka samu cewa ba kama bakinsu suke ba, fuskantar matsalar suke yi don su ga yaya za a yi al'umma su ta fita daga wa. To wannan yana daga cikin aikin malamai. Saboda haka yanzu ya rage wanda yake ganin in matsala ta taso ya ja baki ya shiru, iya ruwa fidda kai, shi yana gudun zagi, bai so ya bakin jini, bai so ya tara makiya. Yanzu wannan ya rage nan shi. Kullun ya amalu ala shakilati. Yawa, mu dai alƙawarin da muka ɗaukan ma Allah shine ba wata matsala da za ta taso mu santa, mu san yadda take, mai bincike a kanta, sawa'un ya shafi haƙƙin Allah ne ko haƙƙin bayan Allah, wala ya zama wajibi gare mu sai mun zo mun yi magana a kanta. Wannan kenan. Abu na biyu, bayan wannan ainihin wato gaba ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙa'ida a ƙur'ani lokacin da farko cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi dama: wala na balu wannakum, wallahi sai na jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, sai ce min al-khawfi, na tsoro. Duk inda kaga an shiga wani bala'in tsoro, har yanzu wani abu ne ɓantare Allah ke ɓantarwa ya jarrabi mutane da shi na tsoro. Duk bala'in da sahabbai suka fuskanta a Ahzab, wanda a ɗabi'ar sahabbai Annabi bai cika cewa ba waye zai je kaza yana da aljanna, face sai an samu wani ya ce ana ya Rasulullahi. Amma ranar saboda an jarrabe su da wani abu min al-khawfi, na tsoro, wani ɓantare na tsoro, sai da ta kai Annabi yana cewa waye zai je cikin mutanen can ya zo min da labari yana da aljanna? Amma wallahi ba wanda ya iya motsawa saboda masifa ta yi masifa. Amma duk da haka Allah sai ya ce min al-khawfi, wani abu ne na tsoro, sannan wal ju'i, da yunwa. Duk wannan karar da ake, har yanzu mutane ba su gane cewa fa Allah ya raga musu ba fa. Mutane ba su gane haka ba. Har yanzu abin da kake gani wani abu ne fa Allah ya dan bantaro, dan ya ce minal ju'i, wani abu na me. Wallahi in mutane ba su gane cewa Allah ya raga masa ba, haka Allah zai taɓantarowa kuwa har sai an kai inda mutane su da kansu sun ce sun gamsu. Wal ju'i, ga yunwa ko, sannan wa naqasin minal amwali, za a samu taiwar dukiya, sannan wato wal anfusi, ga hasara ta me, ta rayuka, wataƙila rigingimu, kashe-kashe, duk gashi ana fuskanta. Wasamarat, shi kanshi 'ya'yan abincin a zo a samu mai matsala, ko ka je gona kai shuka, sai ta zo Allah ya turo wasu, su kuma su tsaya gonan su ce ba za ka girbe ba, ko taƙi, ko su ƙone, ko ƙwari, ko wani abu, duka da ana yi, duk yana faruwa. Allah zai iya bari a shuka sai ta fito a kawo wani jarrabawa a rasa gaba ɗaya. Amma duk waɗannan jarrabobin idan Allah ya kawo su, me ya ce? Sai ya ce wa bashiri sabirina, a yi wa masu haƙuri bishara, a yi wa masu haƙuri bishara. Shi yasa nan malamai suka ce wa bashiri sabirina shine da wato ina yaban waɗanda suke suna da haƙuri bayan bishara ɗin. Alladhina idza asabatuhum musibatu, wanda in musiba ta zo, aka kawo idza kayan aiki na sharaɗi, sannan aka kawo musibatun na kira a siyaƙi na nawa? Na sharaɗi. Qalu inna lillahi wa inna, sun san cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai Allah ya kawo abu biyu, ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. To wannan suna da wani yabo na musamman daga wajen Allah da yake nan, wa rahma, sannan suna da wata rahama ta musamman daga gurin Allah. Sannan Wa ula'ika humul muhtaduna, wa'annan su ne wa'anda suke wa shiryayye. To sai ka auna kanka sanda duk musiba ta zo, wane mauƙifi kake da shi? Mauƙifi na istirja'i da neman mafita ta hanyar da ya dace, ko kuwa a kai ne kawai kake ganin bari ka tsara wa kanka ka nemo mafitar, sawa'un mafitar ko tana da alaƙa da Allah da Annabi ko ba ta da ita. Al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari, wanda ya rasu hijira 310, cewa yi wa hada ikhbarun min Allah ta'ala dhikruhu, wannan labari ne Allah ke bayarwa ga atba'i rasulihi annahu mubtalihim, duk wanda ke bin Annabi Allah sai ya jarrabe shi, wa mumtahinuhum, kuma sai ya gwada su, bi shada'idil umuri, da al'amura masu tsanani, li ya'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibaihi, dan Allah ya san waye zai ba Annabi, waye zai juya ya kibin manzon Allah. To ka riƙe wannan gabar, waccan gabar wala yulqaha illa sabiruna ko, to nan wannan gabar wa bashiris sabirina ko. To sannan al-Imamu Ibnu Jarir Tabari ya ce dan Allah ya jarraba mutane. To a irin waɗannan matsalolin idan sun taso, ka jira ka ji, ba ka ce kai ahli sunna ba ne? Wane mauƙifi Annabi yake kai kafin Annabi ya bar duniya ya bar al'umma a kanta? Shin matsayin da Annabi ya faɗa ya maka ko bai maka ba? To nan jarrabawar za ta shigo. To shine sai ike cewa wato kamabtalahum famtahanahum bi tahawil alqibla, kamar yadda ya jarraba su ya gwada su da juyawa alqibla, wato min Baitul Maqdis ila alka'bati, daga Baitul Maqdis zuwa ga Ka'aba. Ana kallon nan kawai ganin damar Allah ya ce a bari a koma nan, dan a gwada mutane a ga waye zai ba Annabi, waye zai kibin shi. Wani zai ce to shi fa ya saba da bin nan, maganan a ce waye juya ya nan wallahi bata mata so ba. Sai yake cewa wa kama imtahana asfiya'ahu qablahum, kamar yadda ya zaɓi zaɓaɓɓun mutane kafin su. Sai ya ce wa wa'adahum zalika fi ayatin ukhra, yayi musu alƙawari a wata aya ta daban ba. Faqala, Allah ya ce am hasibtum, kuna tsammanin an tadkhulul jannata, haka kai ku je ku shiga aljanna, walamma ya atikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qala ko inna nasrallahi qaribun. To haka al-Imam yayi doguwar magana, ya kama ganganu waɗanda suke ba waɗannan ba. A shekarar da Annabi shekaru guda 23, shekara 10 a Madina, 13 a ina? A Makka, wahayi yana sauka. Shin ababen da suke faruwa a yanzu na tafiyar shugabanci ba daidai ba, shin Annabi ya ba da labari za su faru ko bai bayar ba? To shi ne muke so mu dawo da hankalin mutane. Don cikin tambayar da ɗan jarida ya mun shekaran jiya da muka yi a DCL Hausa, cewa me yasa a baya ake cewa kaza, na ce mun ba mu taɓa canza fatawa ba da ma'anan da mu ce muku ku yi kaza, yanzu mu canza mu ce kakku yi ba mu. Duk wanda ya san karantarwar mu tsawon lokaci ya san wannan shine mauƙifin mu. Wanda bai sani ba bai sani ba, shikenan. A nan gurin na faɗa muku, kuma wasu dattijai suna nan, na ce muku matsalar sanda mutane suka zo suka ta samu gaba, ba fa wani abu muka ce musu ba, ce muku kawai muka yi kakkui siyasa ta jam'iyya, ku yi siyasa ta cancanta. Muka ce duk jam'iyyun nan ba wacce a kundin tsarin kafata alkitabu wa sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma ne. Lalura ce ta sa muke rayuwa a wannan tsarin. Asali ba dan lalura ba bai kamata mu rayu akan shi ba. Sai muka ce to ku duba a mutanen fa da muka faɗa musu wannan, su suka zo suka yi ta mana hujumi, zagin safe daban, na rana daban, na da daddare daban. Sai da ta kai fa a tudun waɗannan tamu akwai majalisoshin da zan zo wucewa, sai na zo wucewa wani ya makala murya, wani rabul ya mun ɗan kira. Kai na rantse maka da Allah, in banda ni ma an san a unguwan na taso, kuma kana ganin ina tafiya ka san na fi ƙarfin ka tare ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a lokacin akwai wanda da za su ita ni su mamare ni.
Sun ga hanya ke.
Bacci zan kwanta bayan sallar azhar zuwa al'asar, da na tashi sai ga an mulmulo wani sharri an dora.
Me laifin da muka yi wa mutane? Cewa fa kawai muka yi, kaffa ku yi siyasa ta jam'iyya, ku yi siyasa ta cancanta. Akwai wanda sai sun zo gaban mu su yi mana galabi, sai su ba ruwansu, in dai a jam'iyyar wane mutum yake, billahi lazi ko kare ne shi za su zaba. Kun manta wannan rashin mutuncin da aka yi ta yi? To lokacin da naga an dirfafi, aka zo aka juyar da magana, aka ce billahi lazi duk wanda ka ji yana maganan a zaɓi cancanta, to ƙarya yake yi, Jonathan yake. Haka aka yi. Su muka zo muka zama abin tausayi. Da zaɓe izo, ko kun san cewa hatta gidana sai da na kauce mai saboda maslaha? Me laifin da muka wa mutane? Cewa fa kawai muka yi kaffa ku yi siyasa ta jam'iyya, ku yi siyasa tawa. Na rantse muku da Allah, tun daga lokacin na ji a jikina cewa al'umman Najeriya sai Allah ya jarrabe ta, sai ta shiga bala'in da ya fi wanda za ta baro a baya. A nan masallacin na faɗa nan gurin, kuma dattijan nan suna nan, na ce wallahi in ba sa'a ba, tun da ba mu gane mu ne matsalar ba, mun ɗauka cewa mai malfa shi ne matsalar, wallahi zai tafi kuma sai an ce gara shi da waɗanda za su zo. Abin da na faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? To ko yanzu in ba mu fahimci cewa mu ne matsalar ba, billahi lazi ka riƙe wannan da date da kwanan wata da komai, yau ɗin nan nake faɗa wannan maganan, na rantse da girman Allah, idan su Tinubu suka tafi sai kun ce gara su da za su zo. Sanda na faɗi wannan maganan a nan gurin, wasu na cewa malam kada Allah ya nuna mana ranar, wasu gashi sun ganta. Kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu shi zai siya maka buhun shinkafa 12 a wancan lokacin da canji. Buhu 12 har da canji. A nan gurin na faɗa. To wannan yana daga cikin karamata. Kuma wallahi tallahi ka ko a nan na bakin ka jira ka gani, ko ban da rai sai ka ce sai ya tabbata, saboda a iya abin da ka ga mun faɗa ba wai son zuciya ba ne, abin da ya bayyana gare mu na gaskiya shi muke faɗa. Shi kenan kawai. Eh? A cire baki na gaba. So wannan haka ne. Laksa fa na zo ne a nan Murtala Square. Abin da aka nema in yi, in faɗi haƙoƙin shugabanni akan mabiya da haƙƙin mabiya akan shugabanni. Duk mutumin da ya halarci lakcar a gurin ya san na sauke nauyin da Allah ya ɗora min in faɗa wa shugabanni cewa ga haƙƙin mabiya a kansu. Sannan kuma su mabiyan na faɗa musu ga haƙƙin da ke kansu na shugabannin. Yanzu ɗaya daga cikin ishkalinmu, yanzu da za a gama sallah a tare ƙofar nan, duk wanda zai fita a ce i bayani, kai yanzu a matsayinka na musulmi faɗi da wani haƙƙi da wani haƙƙi shugaba yake da shi a kanka. Ku kuna tsammanin za a je lahira kuna muɗalaban naku haƙƙin a wajen Allah a kansu, su suna da haƙƙi su ƙi nema? Ya kai kuka san naku haƙƙin ba ku san nasu haƙƙin ba? Ya aka yi? To aka zo aka yi lakciya aka tashi, saboda wani ya ga mataimakin shugaban ƙasa na gurin, ga gwamnan jiha na gurin, ga ministan ilimi na gurin, an tara jihohi guda bakwai. Wallahi ina gamawa, kai da kai muka ci. Ranan na dawo ko sisi ban da shi. Amma wallahi haka wani fasiki fajiri ya ce wai bayan an gama lacca, billahi ladi shi ya ga lokacin da ake loda kuɗi a mota ta wajen miliyan 30. Eh, akwai ma wanda suka ce miliyan 300 aka bani ne coordinator. 300 da wani abu. Gida wani fa izo wucewa a Kinkinau, ya ga wani mutum ya sai fili, ya ce zai yi ginin a kwana kaza. Sai ya tambaya waye yake da wannan gidan, sai aka ce mai ai Alhaji Musa ne. To shi Alhaji Musa ba ruwan shi, ko ma wani Alhaji Musa ne, to ni ne. Yana zuwa kawai aka ba shi shayi ya ɗiba. Ka san wajen majalisar mai shayi sai a hankali. Sai ya ce to wallahi shi tabbacin cewa an fa ja, wallahi shi ya ga gidan da na fara gini a kwana kaza na gama. Irin wannan abubuwan tun da na ga an ɗauko wannan rashin mutuncin al'ummar da wani zai zo, mamashi ta zo gurinka, baban shi ya zo gurinka, kai kake karantar da su addini. Amma idan irin waɗannan matsalolin ya taso, babu sani babu sanayya, kai ka ce shi wancan da ya tafi, me ya taɓa tsinana muku?
Me yake karantar da ku na addini? Amma kirikiri wani zai iya kallon ka ce shi fa saboda shi in fa sunna cin an matsa mai shi fa sai fita sunna fa. An yi haka ko ba haka ba? Yanzu ba ya wuce ba. Wa tilkal ayyamu wa dhakkirhum bi ayyamillah. Muna tunatar da ku kwanakin Allah ne. Haka duk waɗannan abubuwan sun riga sun faru, sun wuce. Saboda haka ni na faɗa, na kai matakin da yanzu abin da ke gabana kawai shi ke gabana. Ba wani ɗan adam da ya isa yanzu in zauna ina mai bayani wai dan in kare kaina daga tuhumar da kake mu. Babu. Abin da ke gabana shi ke gabana. Al-Imam At-Tirmizi, Abu Isa, ya rasu 279, ya kawo babu ma ja'a fil akhd bis sunnati wastina bil bid'i, babin da ke magana wajen riko da sunna da nisantar bid'a. Ya kawo hadisi mai lamba ta 2676. Kai ka sani akwai profesan da a wancan lokacin profesa ne, ina nuna musu haɗarin abin da zai faru nan gaba, sai mai awa 2, 3. Akwai isan ɗin da in mun kai na tattauna ya gaba yadda zai sai ce shi wallahi ba zan haɗa shi da aya da hadisi in cuce shi ba. Haka zai ce. Ko da zuwa wani profesa ya kira ni da zafin shi, akaramakallahu, ya za a yi? To dun da dai kun ce abu kaza ba kyau, to ya fa kamata a dawo a yi alƙunutu. Sai na ce to in an yi alƙunutun wa za a wa? Shugabannin za a wa? Sannan in za a alƙunutun cewa za a yi Allah ya tsine musu albarka ya karya su, ko addu'a za a yi Allah ya shirye su? Shine ban gane ba. Sai ce ai addu'a Allah ya tarwatsa su, Allah ya kawar da su, ya kawo mana shugabanni na kirki. Na ce Allah ba za a samu ba sai ran da muka zama na kirkin. Me dalili? Na kawo masa dalilai na, kuma sai da ya gamsu, kuma profesa ne a gidan ilimi, kuma shi ya ji san yadda muka yi da shi, dan ya roƙe ni cewa dan Allah in yi masa voice message in tura masa ya isar da shi a matsayin saƙo ga duk waɗanda suke ganin jagorori ne. To shine zan yi bayani nan gaba. Sannan al-Imamu Abu Dawud ya kawo shi a babun fi luzumis sunna. Al-Imamu Abu Dawud ya rasu 275. Hadisi sananne shi mai namba ta 4600 da ainihin wato bakwai. Ya kawo shi zuwa ga Hujur bin Adi, cewa Abdurrahman bin Amr Sulami da kuma Hujur bin Adi da Hujur bin Hujur kala suka ce ataina al-Irbad bin Sariya, mun zo wajen Irbad bin Sariya. Wa huwa mimman nazala fihi, yana daga cikin wanda Allah ya saukar da wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. Lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan, kun san akwai sahabban da za a tafi jihadi da ba su da kayan da za su tafi jihadi, ba su da guziri, to sai suka shiga damuwa. Shine Allah sai ya ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum, haka nan ba laifi ga inda suka zo dan ka ɗauki kaya ka ba su tafi jihadi. Qulta, kai annabi sai ka ce musu la ajidu fi ma ahmilukum alaihi, tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Ba sa ciki. Sai yake cewa fa sallamna, sai muka yi masa sallama, wa qulna, muka ce masa atainaka za'irina wa a'idina wa muktabisina, mun zo mu kawo maka ziyara ne, sannan mu gaida kai, sannan mu dan kamfaci wani abu da ke tare da kai na ilimi. Fa qala al-Irbad, sai Irbad bin Sari yake cewa salla bina Rasulullahi zata yawmin, annabi ya mana salla wata rana, thumma aqbala alaina, sannan sai ya fuskanto mu, fa wa'adana mau'idatan baliga, yayi mana wa'azin da ya kai makura. Yace zarafat min hal uyun, idanu sai da suka zubar da mu. Yanzu ba sai a zo a yi wa'azi ba ana shekara ba wanda zai yi kuka. In ma wani ya yi kuka, wani ya kalle shi ce munafiki ne. Kuma Allah ce mana afa min hadal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wala tabkun. Me yasa ana karanta Qur'ani za ku yi dariya amma ba ku yin kuka? To gashi kaga wa zarafat min hal uyun wajilat min hal qulub, zukata ta firgita. Fa qala qa'ilun, sai wani ce ya Rasulullahi, ka anna hadhihi mau'idatu muwaddi'in, kaman wa'azin nan na ƙarshe kake daga shi ba za ka ƙare mana wa'azi a duniya ba. Ba ma za ta ahadu ilaina, to wace wasiya kake mana? Fa qala, sai manzo Allah ya ce musu usikum bi taqwallahi, farko ina muku wasiya da me? Da tsoron Allah. To duk mu a kalli alaƙar mu yanzu da abin da yake na tsoron Allah ne. Sannan was-sam'i wat ta'a. Wannan was-sam'i wat ta'a din yana da alaƙa da shugabanci ne. Sai ya ce wa in abdan habashiyan, ko da ko bawa ne daga Habasha. Lokacin ana faɗa ma Larabawa ne, Kun san cewa na daga cikin matsalar da Laraba suka samu har yanzu. Yanzu yana Madinan nan akwai wasu ƙabilu guda biyu. Ita ƙabilar ɗaya tana ganin ɗaya ta fi daraja. Wani ya auri wata, an yi aure, har fa ya ɗauki ta ya fita da ita Turai, sun tafi shaharul asal. Me suke ce mai? Billahi lazi, dangin matar suka tada bala'i, rigimar da sai da suka saka hadda yarima ya shiga ciki, cewa wallahi in fa ba a dawo musu da yarsu ba, wallahi za a zubar da jini, saboda suna ganin wancan ai kimar sa ba ta kai ba ya auruwa yarsu. Kuma haka aka yi, aka shiga tsakiya, dole aka raba auren. To sai aka ce musu fa ko da bawa ne mutumin ina ya shugabance ku, Annabi ya ce to ku zamanto wasam'i wa ta'a. Sai ya ce fa innahu, yadda al'amarin yake, man ya ish minku, duk wanda Allah ya marayawa mai tsofa, sai ikhtilafan kasira. To wannan zaka ga saɓani mai yawa, ba wai na addini ba kaɗai fa. Tunda aka kawo maganar shugabanci, hatta akan shugabanci sai kaga saɓani da rudani da rigima. Akan rigiman addini ne kawai ake rigima a ciki, ko shugabanci ba a rigima? To sai manzon Allah ya faɗi wannan a matsayin cuta, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyina al mahdiyina rashidina. Sai ce tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajiz, ku kama sunna ku riƙe. To wannan shine abin da za mu faɗa muku, duk yadda yanayi zai canza, tunda muka ce mu ahli sunna ne, wannan sunnan muna kanta, hayane duk wani ba zai sa mu sauka daga kanta mu koma wannan hayaniyar ba. In mun faɗa maka yanzu, ranan nan wani malami yana karatu ya kawo hadisin da zan kawo cewa Annabi ya ce ai haƙuri, wallahi cewa ku wallahi ba za mu haƙura ba. Dan Allah, ko babanka ne aka yi maka abu ya ce kai haƙuri, kace ba za ka haƙura ba, dan iska ne kai ko mutumin banza ko mutumin kirki? Eh, to shine sai manzon Allah yake cewa iyyakum muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin biɗa, kullu bid'atin dalala. Yanzu akwai ta'ifa guda biyu, akwai muhajir, akwai ansar, kuma da su addini ya tsayu. Lokacin da aka hana Annabi yin addini a garin Makka, ba ma hana shi ba, hatta da awat ta tsaya, Annabi ya rasa ya zai. A lokacin da Larabawan Madina suka zo aikin hajji na jahiliya, sai amfani da wannan mausim ɗin, sai kira wasu, sai aka samu mutum 10 suka musulunta. Sai ya tashi, sai ya aiki wannan Mus'ab bin Umair, sai ya ce je karantar da su addini. A wannan shekara ɗaya ne ya zamanto Madina babu wani gida da ba su da labarin musulunci. Shine da aka tashi dawowa, sai suka dawo kusan mutum 100. Aka zo aka yi akaba ta biyu, suka ce Annabi ya baro garin Makka ya taho Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai Annabi ya isar da saƙon Allah. Haka aka yi. Duk irin gudunmawar da za ka bayar dan abu ya tabbata, ba ka kai gudunmawar da ka bayar ba wacce sahabbai suka ba Annabi a Madina. Amma bari za ka ji, Al-Imam al-Bukhari ya kawo babu gazwatu Ta'ifi a cikin Bukhari, hadisi mai lamba ta 4330. Da aka zo yaƙin Hunaina aka gama, Abdullahi bin Asim ko bin Zaid bin Asim cewa ilamma afa Allahu ala rasulihi yawma Hunaini, yayin da Allah ya koro wa Annabi dukiya ta fai ranar Hunaini, qassama fin nasi, Annabi ya zo ya dinga raba kuɗi ga mutane, fil mu'allafati qulubun, wanda ana lallasan su shigo addinin musulunci. Tunda al-Imam Muslim shi da ya tashi kawo hadisin, dama ya kawo shi a babu i'ta'il mu'allafati qulubuhum alal islami, babin da ke magana a ɗauki dukiya a ba wasu dan a lallashi zukatansu su shigo addinin musulunci. Sai ya ce wata sabbur man ƙauye imanuhu, sannan da kuma ɗora mu wanda imaninsa ya ƙarfi shi ya haƙura da kuɗin. Iri-iri ka an zo ana raban kaya, kana ganin ya kamata a yi a baka tsallake ka. Annabi ya zo ya ɗauki wannan, kana kallo, a bashi raƙumi 100, wannan a bashi raƙumi 100, wannan a bashi tunkiya 100, wannan saniya 100. Walam yu'til ansara shay'an, amma ki ba mutanen Madina komai. Eh, yanzu wani ɗalibinka ne zaka raba abu, in ka ki bashi akan wannan zaka ji ya tafi social media ya kaba zagin ka, ce ashe ya gano kai ma macuci ne ashe.
Eh, mai ruwaya ya ce fa ka annahum wajadu, kaman su kansu sun samu damuwa, sun yi bakin ciki, in lam yusibhum ma asaban nasu, saboda abin da ya samu mutane na rabon dukiya su ma ba su samu ba. Da annabi ya fahimci sun shiga damuwa, fa khatabahum, sai ya ce a haɗa mumbari, aka haɗa, ya hau mumbarin. Fa qala, sai ya ce musu: ya ma'ashar al-ansar, ya ku mutanen Madina, ya ce musu: alam ajidukum dullalan, da ban same ku kuna batattu ba, fa hadakum Allahu bi, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na. Bai haka ba? Wa kuntum mutafarriqina, da ba a rarrabe kuke kuna rigima da junanku ba, fa allafakum Allahu bi, Allah ya haɗa kanku saboda zuwa na, kuka daina. Wa alatan, ku talakawa ne da ai, fa aganakum Allahu bi, Allah ya wadata ku saboda zuwa na. Kullama qala shay'an, duk sanda annabi ya ce wani abu, qalu, sai su ce: Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzon Allah sun mana bai wadda ba za mu iya biya ba. Qala, sai manzon Allah ya ce musu: to ma yamna'ukum an tujibu rasulullahi, me yasa ba ku amsa kiran manzon Allah ba? Qala, sai ya ce: kullama qala shay'an qalu Allahu wa rasuluhu amannu. In manzon Allah ya faɗa magana ya tambaya me yasa ba ku amsar da kawai suke bashi shine Allah da manzon Allah sun mana bai wadda ba za mu iya biya ba. To shine sai manzon Allah yake ce musu: law shi'tum qultum, inda kun ga dama kuma kuna iya cewa ji'itana kaza wa kaza, ai ka zo mana da kaza da kaza da kaza. Sai ya ce musu: a tardauna an yadhhaban nasu bishati wal ba'iri, dan Allah yanzu ba za ku yadda mutane su ɗauki raƙuma da tumaki ba su tafi da shi, wa tazhabuna bin nabi ila rihalikum, ku kuma ku ɗauki annabi ku tafi da shi garin ku. Kaga yana so ya nuna musu dukiyar da aka ba waccan ba fa wata kima take da shi a gurin Allah ba. Idan aka haɗa su da za su ɗauki annabi su koma da shi garinsu, da su da suka ɗauki mai dukiya, waye ya ci riba? Su da suka ɗauki wa? Su da suka ɗauki manzan Allah. Sai ya ce musu: laulal hijira ta kai ba dan hijira ba fa lakuntum ra'an min al-ansari, da na gurin in zama daga cikin mutanen Madina. Saboda Allah ya yi taƙadimin hijira wajen falala muhajir akan ansar. Sai ya ce: walau salakan nasu wadiyan wa shi'ban la salaktu wadiyal ansari wa shi'baha. Da duniya za ta dare gida biyu, ansaru su tsaya nan, ragowar mutane su tsaya a nan. Annabi ya ce ɓangaren ku zan dawo in tsaya. Sai yake cewa bari ku ji, al'ansaru shi'aru wan nasu disaru, ku a waje na rigar ciki ce singileti ce, ragowar mutane kuma rigar waje ce. Sai ya ce musu: innakum, ku ɗin nan, satalqauna ba'adi asara, za ku ga handuma da babakere da rubda ciki akan dukiya da shugabanci bayan na bar duniya. Annabi sai ya ce musu: kakku haƙura ku tada rigima. Sai ya ce musu: fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal hawl. Annabi ya ce za mu haɗu da ku a tafkin Kausara. Daga cikin sirrin da ya sa muke ce muku ku yi haƙuri, wannan haƙurin zai sa ku haɗu da manzon Allah kan tafkin Kausara. To wani sai ka ce mai annabi ya ce, sai ya ce wallahi to ko annabi ya ce shi ba zai haƙura ba. Ka ko san ko babanka ne aka ce ya ce kai haƙuri, ka ce ba za ka haƙura ba, to ba fa za ka ga yadda kake so a rayuwa ba. Ba haka ba ne? To wannan ita ce gaba ta farko. To kuma da annabi ya ce su yi haƙuri, don ka gane kai da kake kiran kanka ahalus sunna, Allah zai jarrabe ka. Allah ce mana ya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk duniya ba wanda yake da imani sai ran da muka yadda muka ɗauki annabi ya zama shine Hakim cikin duk abin da zai faru tsakaninmu. Sannan sun la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za ka ji damuwa ba in ka ce annabi ne ya ɗauki wannan matsayin, ba za ka ji kunci ba. Sannan wa yusallimu, sannan ka miƙa wuya. To mu yanzu mun zama kamar yadda Allah yake faɗa akan munafikai. In ka ga mutane na ta yawo da wa'azanka, wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilaihi mus'ilin, da ka faɗa abin da ya musu daidai sai a datsa karatun a ta yaɗa. Ran da ka faɗa abin da ya saba musu, ko da Allah da annabi shine matsayinsu, kuma su zazzage ka. Ba ka ake yi ba? To yana daga cikin ƙalubale tun mutumin da ya shiga saha ta karantarwa, cikin abin da zaka cire wa kanka, kakkace wai kana so sai kai abin da kowa sai ya gamsu. Ba abin da ya dame ka da mutane, i abin da Allah ya gamsu da shi ko bai gamsu ba, shine kai abin da ke gabanka. To shi annabi ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, Hatta talqauni ala za mu haɗu da ku akan taukin Kausara. To sai yanzu ga al'amura na shugabanci, tsakaninku da Allah sun rikice ko ba su rikice ba? Handuma da babakere da rubda ciki da handamation ɗin, handamazation ɗin, ana yi ko ba a yi? Eh, tsarin shari'ar su daban, nasu daban. Jami'an tsaro su suke da shi, kai baka dawa, baka da tsaro. Unguwarsu daban, taku daban. Makarantun 'ya'yansu daban, naku daban. Makarantun wa? Nasu daban, naku daban. An masallaci wani lokaci sai ka samu akwai inda suke taruwa na mala'u ne. Duk wani babban kana neman shi, sai a ce ka je masallacin wani, can ne jon din inda kawai za a haɗu kowa da kowa, shine makabarta. Hadisin da ya zo cikin Bukhari, hadisin Anas bin Malik daga Usaid bin Hudayr, ce anna rajulan min al-ansari, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce, ya Rasulullahi, ala tasta'milni kama sta'malta fulanan? Dala ba za ka dora min shugabanci ba kamar da ka dora ma wani? Sai manzon Allah ya ce, satalqauna ba'adi asara, za ku haɗu da handuma da babakire a bayana. Sai ce, fasbiru hatta talqauni alal haud, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan tafkin wa? Alkausara. Haka manzon Allah ya faɗa. To kuma ka je ka bincika, na baka asamin. Ka san mutanen Madina da yake da gaske suke suna bin Annabi, tunda Annabi ya ce ku yi haƙuri har shugabanci ya ƙare, ba wanda ya taɓa riƙe matsayin ko gwamna a cikin mutanen Madina. Tunda Annabi ya ce musu shugabanci daga cikin Ƙuraishawa yake. Dala da Annabi ya bar duniya, waye khalifansa na farko? Waye na biyu? Waye na uku? Waye na huɗu? Dala daga cikin mutanen Madina suke ko daga cikin mutanen Makka? To lokacin da yake ce musu su su yi haƙuri, za su ga handuma da babakere, ai asali ba wai da su sahabban ake ba dama, dan ba wani sahabi da zai yi shugabanci ya handama da wa. Ana magana ne da su sahabban, amma mu al'ummar da za mu zo bayan su, maganan mu ta shafa ba su ta shafa ba. Amma tun da Annabi ya ce musu ku ku yi haƙuri, ka je ka bincika, na baka a sami duk wani da ka sani ansar ne. Ba Annabi ya bar duniya, dawa dawa ya riƙe shugabanci. Mu kuma yanzu zaka ce mutum Annabi ya ce haƙuri, ya ce maka wallahi ba zai haƙura ba. To kada Allah ya saka haƙura, shikenan. Ai ya sa maka ce maka in an ƙiji, in an gani ba a ga da kyau ba. Hadisin da Imam al-Bukhari ya ƙara kawowa, babu qaulin nabi satarawna ba'adi umuran tunkiruna, za ku ga al'amuran da nan gaba kuna kyamarsu. Hadisi na 752, Zaid bin Wahab ya ce na ji manzon Allah yana cewa innakum satarawna ba'adi asara, za ku ga handuma da babakere, shugaban ƙasa ya ɗiba, gwamna ya ɗiba, minista ya ɗiba, sanata ya ɗiba, ɗan majalisa ya ɗiba, ko kuwa ba haka ake yi ba? Sannan wa umurun tunkiruna da al'amuran da ba su da kyau. Qalu ya Rasulullahi, sai suka ce, fa ma ta'muruna ya Rasulullahi? To in an samu irin wannan, me kake ba mu umarni? Sai Annabi ya ce, addu ilaihim haqqahu, ku haƙƙin da ke kanku naku ku sauƙi, was'alullaha haqqakum, naku kuma ku roƙi Allah akan shi. Haka Annabi ya faɗa. Hadisin da al-Imam Muslim ya sake kawo, babu wujubul inkari alal umara'i, babin da ke magana wajibi ne sanda duk shugabanni suka zo da abin da ba daidai ba a yi musu inkari, fi ma yukhalifu shar, cikin abin da ya saba ma shari'a, wa tarki qitalihim, da barin yaƙar su ma sallu, matuƙar suna sallah, wani hawi zalika. Al-Imam an-Nawawi cikin Sahih Muslim ya kawo hadisi mai lamba ta 1850. Kaga yanzu da na kawo maka aya, Annabi nake ce maka ya ce, ba magana ta ba. Sannan duk duniya ba wani malami a cikin malaman farko abin da muke faɗa da zaka ce wai a'a, wannan abin saɓanin yanzu ne. Sai ya ce innahu yusta'malu alaikum umara, hadisin Ummu Salma, za a shugabantar muku da wasu shugabanci, fa ta'rifuna wa tunkir, za ku ga wani abin daidai yake tafiya, wani abin kuma an yamutsa shi. Faman kariha faqad bari'a, duk mutumin da ya kyamaci abin da ake na daidai ya kuɓuta. Walakin man wa man ankara faqad salim, wanda ya inkarin abin ya kuɓuta. Walakin man radiya wa taba'a, amma wanda ya yadda da abin da ake na ba daidai ba kuma ya bi shi, to wannan shi yasa matsala. Qalu, suka ce, ya Rasulullahi, afala nuqatiluhum, ala nuqatiluhum? Don an samu wannan shugabannin sun ya matsa abubuwa, ya kake gani? Ba za a tashi kawai a hau a ɗauki makami ba, ko a yaƙe su, ko a yamatsa gari?
Qala, sai manzo Allah ya ce la ma sallu, matuƙar suna sallah kakwai fito na fito da su. Ai man kariha bi qalbihi wa ankara bi qalbihi. Ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce a faɗa muku. To wanda ya ga dama ya bi magana annabi, mu dai magana annabi ta mana, ya ce mu yi haƙuri, wallahi mun haƙura. Wannan ba zai sa ba mu ɗauki matakan da ya dace na shari'a. Su jama'ar gari a faɗa masu abin da yake na daidai, sannan su shugabanni a faɗa masu abin da yake nawa. Amma duk abin da zai zo a ce ya mutsi ne za a shiga a yamutsa ƙasa da mu, a ko mu tunzara mutane mu ce a yamutsa ƙasa, ba za mu yi ba, ba ma ciki. Kuma wannan shine ra'ayinmu kafin wannan gwamnatin, shine ra'ayinmu yanzu, kuma shine ra'ayinmu bayan wannan. Dan kan ma ka zo kana ce to ai ya aka yi lokacin wane baka ce kaza ba, ya aka yi lokacin wane. Na ji wani professor yana magana wai duk malamai a baya tsakanin 2014 zuwa 2015 social media ba ta yi ƙarfin da zaka ce duk wani malami da ya magana ka san me ya faɗa ba. Sannan kana bibiyan duk malamai ne ka ji karatunsu, ba ka za ka yi wa mutane hukunci. Eh, so in ka ce ba malamin da ya ce, mu mun faɗa mun ce lokacin ba kyau, kar a yi. Saboda malamai sun faɗa cewa ko da kufuran bawahan da annabi ya ce ana iya wa shugaba fito na fito da shi, sai da suka kawo sharaɗi guda biyar. Ya zamanto kufuran bawahan daga cikin in ya zama kafircinsa ya kafarta a fili, kafircin da yake kamar rana ba mai kokonto. Daga cikin sharaɗin shine ya zamanto sai an kalli mafasidu da masalihu. In kun cire shi, wanda za ku kawo shi gyararre ne. Sannan daga ciki shine wajen cire shi ɗin kuna da iko ko ba ku da iko. In ba ku da iko, ko da kufuran bawahan ɗin nan shari'a ba ta yadda da wannan ba, kar a tashi a yi. To mu dai yanzu kana musulmi, kuma musamman wanda suka ce Ahlus sunna ne su, to annabi ga abin da ya ce in an samu irin waɗannan sai ce fasbiru, ku ya haƙuri, za a haɗa taukin kausara. Wanda ya ga maganar annabi ta mai na a yi haƙuri ya ɗauka ana tare. Wanda ya ga maganar manzon Allah ba ta mai ba, annabi bai iya ba da ya ce haƙuri, bai san ya kamata ba, shikenan kana da dama. Musamman ma a Najeriya ba shi har da suka yi ta kawowa ba kenan, wai constitution ya ba su dama. Na ce ai constitution ya ba da daman kana iya ridda ai, ko bai ba da dama ba? Cikin su waye ridda ya fita daga musulunci don constitution ya ba da dama? Ku duba ku gani fa, zanga-zangar da aka yi ita ce fa ta ja bala'in da ya buɗe wa musulunci ƙofa. Kisan da aka je aka yi wa Husaina Usman fa daga zanga-zanga ya fara fa. Aka zo aka samu dattijo aka tsare shi sati 2, aka hana shi fitowa. Masallacin da ya siya aka expanding din masallacin, Annabi ya mai alƙawarin aljanna, aka hana shi, aka hana shi, aka hana shi fitowa ya sallah masallacin. Ruwa aka hana shi sha ruwa. Daga ƙarshe aka zo aka same shi yana karatun ƙur'ani da azumi a bakin shi, a gaban matar shi aka kwantar da shi aka mai yankan rago. Kuma rigiman nan fa daga zanga-zanga ta fara ba. To yanzu waɗanda suka zo suke magana zanga-zangan nan, asali cewa suka yi a cikin ajandar shine ana buƙatar shugaban ƙasa ya sauka. Ku kuna ganin ku faɗa ma kanku gaskiya. Yanzu mu ce muku ku yi haƙuri in kuna ganin abin da ke tafiya ba daidai ba ne, a lallaɓa shekara 4 a canza da wani a gwada, tun da gwada za a yi ta yi, ko ba gwada za a yi ba? A canza, gwada za a yi, tun da ba wani wanda aka yi muku wahayi sai da kuka kwankwasa kuke da tabbas. Wancan shugaban da ya tafi har Najeriya ta naɗe, babu wani shugaba da mutane za su sake mai kyakkyawan zato wajen gaskiya da riƙon amana da suna ganin zai fitar da su daga cikin wahala. Abin da muke faɗa musu su shugabannin yanzu, idan da waɗanda suke cewa a zanga-zangan ba mulki a hannunsu, yanzu da Allah ya jarrabe su da mulkin, yanzu sun fahimci haɗarin cewa in kana da mulki a yi maka zanga-zanga matsala ne. To bai kamata ba ka ɗauki matsala sai sanda ta zo kanka ne take wa, amma lokacin da take kan wani ba matsala ba ce. Shi wancan da ya tafi, an gane ai, dala shekara ta 2014 ba suna daga cikin wanda suka yi muku kuka ba, suka ce In aka bar ku kuka siya man fetur ya fi ₦50, an cuce ku. Ba suna daga cikin waɗanda suka jagoranci zanga-zangan an lalata ƙasa ba, su za su gyara? Dala an ba su ƙasa ko ba ba su ba? Da aka ba su baya suka mayar da ita ko gaba aka yi? Eh? To yanzu waɗanda za su zo su ce a tashi saboda an yi zalunci a canza, wani tabbaci kuke da shi su ma ba kasuwar biyan buƙatar su bace yanzu, kamar yadda waɗancan wanda suka shiga gaba aka dinga zanga-zanga suka ce muku in kuka siya man fetur ya wuce ₦50 an cuce ku? Waye ya faɗa muku su ma na yanzu ba kasuwar buƙatar su bace? Waye ya faɗa muku? Shi wancan har kuɗi sai da kuka tara mai, ya zo ya ƙara kuɗin man fetur, kuka ce a yana da gaskiya. Kuna tabbatar cewa wannan kuɗin aiki za a yi ma 'yan ƙasa, shi ba zai ci ba. A nan garin aka zo, kuma shi ne ministan man a shekara 8. A nan garin aka zo hawansu na farko da geran da kukun sani ake rabawa mutane da shinkafa da gwamnati ke raba don mutane su samu sauƙi. Ku ɗinnan ku ne waɗanda suka shiga gidan rediyo suka ce muku da maganan aikin hajji, suka ce muku wai shinkafa da ake siya da gero ana ba mutane ɓanna ake da kuɗin jama'a. Kuma kuka yadda ɓanna ake da kuɗin jama'a. Sai ya zamanto da duk Ramadana in ta zo za ka dinga ganin tirelolin shinkafa na gittawa da na gero zuwa ga al'ummar gari. Ko da sun ɗibi kuɗin, in dai sun siya abincin da za su taimaka muku da shi don a rage wa. Sai aka ce muku ai wasu malamai ne ma suke cinye kuɗin. Sai kuka yadda kuka ce to ai tunda ma malamai ne shikenan a daina siyowa. Banna duk ba haka aka yi ba? Mantawa kuke yi. Ke yasa wa zakirhum bi ayyamillah, muke tunatar da ku kwanakin Allah. Ku kun sani da ana yin haka. Allah ka ji kan mazaje irin su Alhaji Ahmadu Cancangi. Layi layi ake bi da tirela ta shinkafa da gero da masara da siga, ana sassauke mutane a gida. To lokacin shi yayi, gwamnati ta yi, ba haka ake yi ba? Da suka zo suka ce wa'yancan na baya barayi ne, sace kuɗin suke yi, saboda haka su sun daina, su sun san hanyar da za su bi. Da Allah da su wa'yancan da suke rabawa in sun gurguro ɗin, da wanda ya zo ya tare in ma ya gurguro ɗin ba ka sani waye ya fi dama dama. To sun gurguri kuɗin ko ba su gurgura ba? Sun ɓantara ne ko? Ka gani? To wa'annan su ne yanzu waye ya faɗa muku cewa ba kasuwar buƙatar su bace ta taso yanzu? Waye ya faɗa muku? To daga ƙarshe magana da muke faɗa mutane, in dai kai ahlus sunna ne, ban ce su dama 'yan shi'a sun faɗa, sun ce su ma ba za su yi ba dan gero ko farashin man fetur, wanda kuma ya fita sun ce wajen ɗiba kayan mutane aka je aka kashe shi a can, wannan shi ta shafa. Sun ce in da su yi dan addini za su yi irin addinin shi'a. So kaga wanda duk wallahi ba za mu hana ka fita ba, amma dai baka isa mu kuma ka hana mu mu faɗa abin da annabi ya faɗa ba. In kana ahli sunna, in ka ga maganar annabi ta ma ka ɗauka, in ka ga annabi bai isa ba shikenan. Mu wallahi abin da ya fi haka ma, in annabi ya ce mu haƙura, wallahi mun haƙura. Yadda ya ce ma ansar fasbiru, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku taukin kausara, suka haƙura. To mu ma wannan hanyar muna kanta, wanda ya ga ta mai ya ɗauka, wanda ya ga bata mai ba to wannan matsalarsa ce, shi ta shafa. Wannan kenan. Magana ta kusa da ƙarshe shine cikin tattauna da muka yi da wancan profesan ɗazu, Allah subhanahu wata'ala na ce bai taɓa saukar da bala'i ba wallahi sai da laifi, laifin naka ko na wani. Me yadda da wannan? Allah ya ba mu labarin mutanen Saba, ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim. A cikin inda mutanen Saba suka zauna, Allah ya ce akwai aya, jannata ne an yamilin wa shimali, akwai gonaki a garin. Ga gari ne sai zamanto damar garin da hagun garin gonaki ne. Allah sai ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci arzikin ubangijinku. Sai ya ce baldatun tayyiba, gari mai daɗi, sannan wa rabbun gafur, ga kuma ubangiji mai gafara. Wasu malaman tafsiri suka ce fa abinda Allah ya zuba na ni'imomi a garin na kayan marmari, har sai da ta kai mace tana iya ɗaukan kwando Ta ɗora a kanta da kwarashi a hannunta, tana ɗinka hula ko wani abu, za ta iya shiga gonan ta fito, kayan marmari su faɗo su cika kwandon ba tare da ta duka ta tsinta ba, saboda Allah ya ce baldatun tayyiba. Ka kusan duk garin da Allah ya kalla ya ce yana da daɗi, ko ka gane ko baka gane ba, garin akwai daɗin zama kuwa. Wa rabbun gafur, sannan ga Ubangiji mai gafara. In sun yi kurakurai suka koma suka gyara alaƙar su da Allah, Allah ya yafi. Allah ya ce amma fa a'radu, da suka bijirewa Allah, fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka turo musu da ballewar dam. Duk wanda ya zauna garin da dam yake ya san in za a sake shi sai an yi jiniya, a sanar da duk wanda ke area cewa fa za fa a sako ruwa fa. Amma idan dam ya tashi ya balle, to lokacin ne yake yin ɓannar da inda ma baka yi tsammanin ruwa zai je ba sai ya je. To sai Allah ya ce sai muka turo musu da ɓallewar dam, wa baddalnahum, sai muka canja musu bi jannatayhim jannatayn, wayancan gonakin guda biyu da wasu gonaki guda biyu, zawati ukulin khamtin wa asalin wa shay'in min sidrin qalil. Sai suka dawo daga magarya sai taura sai goruba. Ka san dai ita taura, ka daga din sunanta taura, eh, kaga sai yadda hali su goruba, wanda ya kai abin nan da goruba wajen gwaguyata. Allah ya madaukakin sarki sai yake cewa wa shay'in, da wani abu na magariya, sai aka canza musu. Sai ce zalika jazainahum bima kafaru. Wala mun musu wannan sakamakon ne saboda butulce ma Allah da suka yi. Allah sai ce wa hal nujazi illa al-kafur. Ai ba abin da ya dace mu wa mutane na sakamako sai irin abin da suka yi na butulci, shi za mu musu. To ba ma wa kan adalci, ba ma faɗa ma kanmu gaskiya. Ku fahimci wani abu, ba fa wa'annan ba ne matsala, mu 'yan ƙasan mu ne matsala. To in ba a canza ba, aka canza wasu, in suka tafi za ka ga canjin ba zai yi ba. Magana ce Imam Ibn al-Qayyim yayi ta fa, ya rasu 751. Ibn al-Qayyim a littafin shi mai Miftahu Darus Sa'ada, cewa fa'i wa ta'ammal hikimatahu ta'ala, ka lura da hikiman Allah, fi an ja'ala mulukul ibadi wa umara'ahum, wajen Allah yadda yake sanya wa bayi masu mulki, wa wulatahum, sai ce da shugabanninsu, sai ce min jinsi a'malihim, daga irin jinsin aikin da muke Allah ke ɗauko shugabanni sai ya sa. Sai ce balka anna a'malahum zaharat fi suwar wulatihim wa mulukin. Shekara kaman ya ce wato shugabannin ne ke bayyana a cikin irin surar aikinsu. Sai ce fa in istaqamu, in al'umma ta tsayo akan daidai, istaqamat mulukuhum, sai masu mulkin su tsayu. Wa in adalu adalat alaihim, in suka karkace su ma su karkace. Wa in jaru, in mutane suka zama azzalimai, jarat mulukuhum wulatuhum, haka masu mulkin za su zama su ba. Yace wa in zahara fihim al-makr wal khadi'a, idan makirci da yaudara i bayyana cikin mutane, sai ya ce fa wulatuhum kadhalika, su ma shugabannin haka za su zama. Wannan fa maganan yayi ta sama da shekara 500, Ibn Qayyim wannan magana. Sai yake cewa in mana huquqallahi ladaihim, idan akwai haƙƙin Allah da ke gurinmu wanda za mu iya yi, wa bakhilu biha, suka yi ruwa da ita muka ƙi, mana at mulukuhum wa wulatuhum, su ma masu mulkin haka za su yi ruwa da ita, ma indahum min alhaqqi, abin da ke wajensu na haƙƙi wanda za su yi sai su ƙi. Yanzu wannan rediyon ta ɗauke babu caji, amma duk wanda ya san abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, eh, gashi wannan ina ganin wanda suke sauraro za su ji. Eh.
Idan lokacin ɗaukar ranka yayi, ba za ka ƙara daƙiƙa ko ɗaya ba.
Yanzu wannan
Mutuwa tana zuwa ta hanyoyi da dama, kowa bai san zuwa ba.
Ana ji haka ne.
Ita kuma wata baiwa Allah mai suna Malama Aisha.
A ba shi kawai ana ji a haka, su waɗanda suke bibiya suna ji.
Al'ummar unguwar ta Kabala Road suka tashi da wani ibtila'i a
No battery. Please charge.
Eh, a in anan ɗin ma zai yi.
Malam Nura Muhammad Umar mazauni wannan anguwa ne ta Kabala Road, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo agaji lokacin da abin ya faru. Ya muna bayanin abin da ya faru.
Sai muka ga yaro Ya fito da gudu kan titi tare da yarinya a hannunsa. Yana "Wayyo, wayyo, sun kashe mamana, sun kashe mamana." Mu dai muna zaune, duk mutane na zaune. Sai na ce ma abokina, "Kai, mu ji yaron nan mu riƙe shi, ko da yarinyan bai sai ba shi ba ma tukuna." Sai muka je muka hau mashin, sai muka bi yaron, sai muka riƙo shi. Da muka riƙo shi, sai muka tambaye shi menene ya faru, menene. Yaron da gaskiya ya was so very in depressed, ba zai iya ma mana magana ba. Shi dai "Wayyo, maman shi sun kashe ta." Ina shigowa ni ɗaya sai na tsinci maman a kwance a da ciki, an sassara mata kai, an buga mata dutse a ido, an yi mai duka dai abin da ya gaskiya ba kyan gani, kanta duka a sare. Dan sai da muka juya ta ma sai muka ga har da gefen idanunta shi ma duka a sare. Yanzu a haka a magana nan ta rasu, don mun kai ta asibitin Dutse. Daga can kawai doctor ya confirming death ɗinta, sai muka dawo da ita gida.
Malama Habiba Mama Yusuf maƙociya ce ga wannan gida, ita ma ta bayyana muna yadda ta samu labarin.
Ni dai ina cikin gida, sai yaro na Yusuf ya zo da gudu yake ce, "Mama, ana nan za a kisa a unguwa, kuna cikin gida?" Sai na ce mishi, "Me ke faruwa?" Sai ce wata mata ne a layin su daji an caccaka mata wuka. Sai nake tambaya, "Dan Allah, me ya faru?" Sai aka ce kaninta aka buga ƙofa ya fito, wanda ya buga kofan ya fito, sai ya nuna mishi wuka, ya ce, "Ina mamanka?" Sai ya ce tana ciki. Sai ya ce, "To shi kenan, sai me kuma?" Sai aka ce daga nan dai kawai aka ji yana ihu an kashe maman shi. Yan layi sun ce har ga Allah dai a kwanaki an musu kwacen waya, har cikin gida ana shigowa a ansa waya, amma yau sun ce har ga Allah tunda ita kaɗai ce ba su sani ba.
Abdulmu'iz Sani Umar yana ɗaya daga cikin wanda abin ya faru a gaban shi, kuma ɗa ne ga marigayya Malama Aisha. Ya muna cikakken bayanin yadda abin ya faru tun daga farko.
Da ya faru da ita, ina cikin gida, na dawo daga Islamiyya, sai na ce mata ta bani, dan saboda na ce baji na ya ce na makaranta. To makarantar suna kula in ba baji a gani. Sai na dawo, ta bani allura nasa, sai na ce to zan wuce. Sai ta ce na tsaya na riƙa kanwata shiga ta yi alwala, zo ta yi sallah, ni kuma sai na tafi, dan saboda yarinyar kuka take in ta shiga cikin toilet. Sai na ce to ba matsala. Sai na riƙa mata, muna zaune a falo, sai na ji an yi kwankwasa. Sai dai na fito, na ce waye? Ta ce ni. Sai na buɗe, ina buɗewa sai na ga ya zara wuƙa. Sai ya ce mu je ciki, ina mama? Ta ce mamata tana ciki. Sai ya ce mu je ciki. Muka je, na nuna, na ce ga mamata. Sai ya ji, ta ce ke ce? Eh. Ta ce eh. Sai ya ce mata ina babanmu? Sai ta ce bata gane ina babanmu. Sai ta ce in fita. Sai na fita, ina fita sai ɗaya na ji ihunta daga ina falo, na ji ihunta, sai na shiga ciki ya maka mata dutse. Sai na je na ɗauke kanwar mama, ko da na ji jikinta na sai na sa jallabiya na share mata, na fita waje. Wanda ya faru.
Wasu daga cikin maƙwabtan wannan baiwar Allah marigayiya Malama Aisha sun bayyana kyawawan halayenta yadda suke zamantakewa da ita.
Sunana Turayya Muhammad Gado. Ita mata ce nan wacce babu ruwanta da kowa, mata mai son kyautata wa kowa da kowa, ga haƙuri.
To gaba ɗaya kun san laifinta? Ƙwallafa ake aka bugu ƙwallace magana ba. Shine wani wanda ya je wannan kisan fa, wai dan me bata daɗe da zuwa layi ba, ita ba 'yan unguwa ba za ta mai magana. Da wannan ne fa yake ganin ya cancanta bari ya je mata wannan kisan. Kuma mai irin wannan gobe ana iya haɗuwa, eh?
Ba ƙwallo ba ne.
Mene?
Wani case ne daban, in an tashi zan ma bayani.
Ok, wani kes ne daban ko? To kaga ƙasar da yake akwai doka ba, ku duba, ya je har gida ya same ta ya mata ba wannan kisan. To amma kuma gobe kana iya ganin da shi ɗan da ya kisan da uban da ya tarbiyyanci wannan ɗan a haɗu ana zagin shugabanni, ana ‘yan iska ne, azzalumi. Ana yi ko ba yi? Ana yi. To shine abin da Ibn al-Qayyim ke cewa idan muka karkace sai su karkace. Yayi magana cewa ya saba mai hikiman Allah a wannan zamanin mu samu shugabanni irin Umar dan Abdulaziz ko Muawiya, ballantanawa Umar ko Usman ko Abubakar. Yace shugabannin waɗanda suke gabanmu, gwargwadon nagartarsu, gwargwadon abin da Allah ya haɗa su da shugabanci.
Cikin abin da na faɗa ma wancan profesa ɗazu, na ce ka san cewa shekara 10 da annabi ya yi a matsayin authority a gwamnati a Madina, har annabi ya bar duniya ba kurkuku. Ta saboda an wa mutane tarbiyya, an alakanta su da Allah. Wannan yasa wani ko zina zai sai za samu manzo Allah ya Rasulullah zai masa a kai abin da kake so kai kana so ai da naka. Sai ta wani ma zai je laifi ba wanda ya san yayi duk duniya, ya zo gaban manzo Allah ya tsaya ya cim aqim alayyal hadda, ka tsayar da haddin Allah a kaina, nayi kaza nayi kaza. Duk kuna sana da hadisin Ma'is, kuna sana da hadisin Gamidiya. Ba zuwa aka yi aka je aka kamo su ba, sun yi laifi, suka zo gaban annabi suka ce sun yi abu kaza, annabi ya tsaye musu da haddin Allah. Haka aka yi. Na ce to da annabi ya bar duniya, lokacin da ya zama generation ɗin sun fi kowa kirki, dan Allah wa aka naɗa musu? Abubakar ko? Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, tsakaninku da Allah da mutanen kwalitin ya fara raguwa. Abubakar ya kai Umar? Umar ya kai Abubakar? Bai kai ba. Da kwalitin ya ƙara ƙasa, Usman da ya zo ya kai Umar? Da kwalitin ya ƙara ƙasa, sai da na Ali ya kai Usman? Da kwalitin ya ƙara ƙasa, waye ya zo? A'a, Hassan. Hassan ɗan Ali bin Abi Talib ya kai babansa Ali bin Abi Talib? Da nagartar ta ƙara ƙasa, waye ya zo? Ba sai da na Muawiya ba? Sai da na Muawiya ya kai sai da na Hassan? Da nagartar mutane ta ƙara ƙasa, sai Allah ya fara turo musu Yazidu ɗan Muawiya. In kun gane karatun kun gane, in ba ku gane ba ba ku gane ba. Saboda haka ba yadda za a yi Allah ya ce muku inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah ba zai canja muku ba hatta yughayyiru, sai ku kun canza. Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan, Allah ba zai canza hatta yughayyiru, sai sun canza. Sai ku ce muna buƙatar canji kuma mu ba mu canza ba. Wannan fa gaskiyar ita ce take da wahalar faɗa. Saboda haka duk malamin da zai hau social media ya ce muku ai ya halatta ku tashi a yamutsa, sai ku ce to wanzu su dama jahilai in suka naɗa ka rana ɗaya, rana ɗaya kuma za su sauke kan wani abu ya faru. In ka faɗi magana da ta yi musu yau su ɗaga ka sai ba malamin Allah sai kai. Gobe in ka faɗa kuma su zage ka sai ɗan iska ne kai, kuɗi aka baka. Shikenan kawai. Eh eh amin. To wannan shine duk malaman nan da suke cewa kada ai kada ai, ba wani malami da a musulunci ko da abu yana da amfani to akan yanzu giya a farko ba Allah cewa yi fihi wa yasaluna qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u me, amma wa ismuhuma akbaru me. Idan abu yana da amfani kaso ɗaya ko biyu amma cutarwarsa ta kai takwas ko tara, a ƙa'idar musulunci haramta abin ake saboda a zauna lafiya. Cikin tambayar da DW Hausa suka mun cewa ai a ƙasashen da aka kawo wannan tsarin ga yadda abu yake, na ce a to ai su sai da suka kalli mutanensu suka tsara abin daidai da mutanensu, sannan suka turo mu mana mu bai dace da mutanenmu ba. Na ce na daga ciki yanzu duk mutumin da ya je ƙasashen Turai tare da tsarin da suke bi ba na Allah ba, in za ka yi kanka adalci ka san cewa billahi allazi la ilaha illa sun fi mu mutunta doka. Saboda haka karan da ke can ya samu tarbiyyar da ya fi ɗan adam ɗin da ke nan mutunta doka. Yasa sun fito sun yi zanga-zanga, sun daga kwali, sun yi waye, kowa yana jin cewa abu kaza na ƙasa nasu ne, bai kamata a lalata ba. Ba wanda ake lalatawa. Ko ka zo ƙofar gida ka ajiye kuɗi in kana buƙatan wasu abubuwa, mai sai da jarida in ya zo ya ga kuɗi a kwando ya cire ya saka jaridar ya ɗauki yana shi ya gaba. Mai sai da tumatir ko wani abu ya zo ya ga cewa tumatir ake buƙata ya saka tumatir ɗin ya ɗauki yana shi ya ban maka ragowar ya gaba. Nan fa mu dinga yin wa juna adalci, muna auna abubuwa yadda suke. Nan fa kai ka sani, nan fa na dawo daga airport fa, ran da na duro Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, a airport ruwan Zamzam ɗin nan to aka ɗauke shi.
Wallahi an sace. Yanzu nan da zan taho masallacin ƙofar gidana da ne sallah, sai da aka sace mun takalmi. Yanzu yanzu nan. Eh, ku kun sani irin satar da ake na takalmi a masallacin Khalid bin Walid. Eh, na zo da bako ranar nan, an sace mun takalmi, an sace ma bako takalmi. Ya za a yi? Eh, cikin duk mutum takwas, 10, in kai mu'amala da su yanzu ta kuɗi a grassroots, a matakin ƙasa, mutum biyu ne ko uku za ka samu ku rabu lafiya. Amma na rantse maka da Allah, takwas ko bakwai sai ka same su macuta ne. Sannan muna jiran kuma Allah ya kawo sahabbai su zo su shugabanci mutane, shikenan kowa kawai kuma sai ya ji daɗi. Na rantse maka da Allah, kai ka sani, shekara ta 2014 zuwa 15, sannan nake ce ma mutane daga cikin hanyar warwarin matsalar mu, mu koma zuwa ga Allah. Akwai wanda ƙarare ya faɗa min cewa in dai sai mun koma zuwa ga Allah ne matsalar za ta warkar warwaru. Akwai wanda ma ya ce na ne tashar da ake hawa motar da za a koma zuwa ga Allah. Mutane kuna wayannan maganganun, ko mutane sun ɗauki Allah wasa ne. To ni dai ban san da Allah ba shi zai haƙura ya bi mutane, ba mutane ba ne za su bi su. Shi yasa na faɗa muku na ce Allah ya ragawa mutane har yanzu, amma mutane ba su gane ba. Kuma in ba a gane ba, in an ci gaba haka dai sake. Ku dan Allah ba ku ɗauki darasi ba ku gane cewa akwai shugaban da da ka gan shi ka san Allah ya turo shi maku kuba ne? Eh? A fassara Abdullah dan Abbas abin da ya ce kenan, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba ta sama. Ta saman shine ya ce ta hanyar shugabanninku. Allah ya turo su su zama uquba akan ku. Ga maganar da Ibn Abi Dunya ya faɗa a cikin littafinsa Al-Uqubatu. Ibn Abi Dunya ya rasu 281, kaga ya fi shekara 1000 ko? Ya kawo maganar Malik bin Dinarin, ya ce qara'atu fil hikmati, na karanta cikin hikimomin da suka tattara na yau da gobe wanda malamai suka tabbatar shine annallaha ta'ala ya ƙulu, Allah yana cewa ana malikul muluki, ni ne nake mallakan masu mulki. Sai ya ce qulubul muluki biyadi, hannu zuciyar masu mulkin a hannuna take. Faman ata'ani, duk wanda ya man biya, ja'altuhum alaiha rahma, sai in ɗauki masu mulkin sai in sa su zama rahama akan shi. Ai mun sha faɗa abu ɗaya, lafsul lokaci ni'ima ne, kuma lokacin ni'iman Allah na iya juya ta ta zama bala'i. Yanzu ba za mu iya rayuwa ba sai da ruwa. Al'umma nawa ne Allah kuma ya ɗauki ruwan ya musu azaba da shi? Ba haka ba ne? Ba za mu iya rayuwa ba sai da iska. Ba akwai al'ummar da Allah ya tashi zai mata azaba da iskan ya mata ba? To in Allah ya ga dama masu mulkin lokaci da ya sanya su su zama rahama, in ya ga dama ya sanya su su zama wa azaba. To shi yasa sai ya ce wa man asani, wanda kuma ya saba man, ja'altuhum alaihi uquba, sai in sanya niqimatan, sai in sanya su zama bala'i akan shi. Sai ya ce wala tashgalu anfusakum bisabbil muluki, ka ku shagaltar da kanku da zagin su kawai. Walakin tubu ilayya, ku dawo zuwa gare ni, wato u'tifkum alaikum, sai in tausasa su akan ku. Sannan Maliku bin Dinarin ya ce ya ji Hasanul Basri yana cewa innal hajjaja, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ya ce uqubatun min Allah azza wa jalla lam yaku, uquba ce kawai Allah ya turo ta daga gurin Allah. Ya zo masallaci ya zauna ya kalli wannan ya kalli wannan, in ya gane hayaniya yana kallon ku, ana gama sai ce to ya ga fa wasu kawuka sun nuna, kuma lokacin girbe sai ya shi ya kamata ya girbe su. Sai fantin ya ce wane ku fita da shi ku kashe shi, wane ma ku kashe shi, wane ma ku kashe shi, wane ma ku kashe shi. Hajjaj bin Yusuf Sakafi kai saffakan liddima ne shi, ba maganan wai a cinye kuɗin mutane ba, a da kayi abu zai ce a kai ka lahira kawai. Kuma kakka ɗauka jahili ne, ba jahili ba ne, makarancin ƙur'ani ne na yankan shakka. Amma lokacin da mutanen suka zama mutanen banza, mutanen Kufa, mutanen Iraki, sai Allah ya turo Hajjaj bin Yusuf Saqafi a kansu uqubatan. Sa'ad bin Abi Waqas fa sahabin Annabi aka tura musu ya je karantar da su addini. Suka zo suka kawo ƙara wajen Umar, suka ce ko sallah bai iya ba. Umar ya sa aka kira shi ya ce ya aka yi haka ya Aba Ishaq? Ya ce musu wallahi, ya ce wallahi irin sallar manzon Allah nake musu.
Wai su dan mai zai ja Fatiha da sura a bayyane ya ɗan tsawaita, sannan wai ya kamata yadda a rako'in ƙarshe Fatiha kawai ake karantawa, to ita ma fa rako'in farko fa ka a yi gajeruwa ko a karanta Fatiha kawai ba shura a lafta ruku. Wai haka ya kamata ya dinga mun sallah. Umar ya naɗa kwamiti, ya ce a je a binciko mai ke faruwa. Aka naɗo kwamiti, aka zo duk inda aka tambaya wasu su faɗi yabo na alsai, sai da aka zo wani guri an gama bayani kawai ne min ya ce to amma inna shattana billahi, in kun haɗa mu da Allah kun ce a faɗa gaskiya, amma fa shi Sa'ad wala yakan tura mutane yaƙi ya ƙi zuwa. Sannan aka kawo abu aka ce a raba, ya handama da babakere ya ƙi raba. Sannan in aka ɗauko wajen hukunci aka ce ya zalunci mutane. Sa'ad bin Abi Waqqas ya tashi ya ce wallahi tun da ka faɗa abu uku a kaina la'ada uwan nabi salasin, ni kuma zan yi addu'a guda uku a kanka. Ya ce Allahumma ya Allah, in kana hada ƙamar ya'an wa sum'atan, wannan ya miƙe ne don ya jiyar da mutane sharri a kaina, Allah ka tsawaita rayuwar shi, ka haɗa ki da baƙin talauci, sannan ka gitto da shi zuwa ga fitina. Kuma duk bala'i to wayannan mutanen ne da sahabi aka tura suka ce bai iya ba. Shikenan sai aka turo Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi. Wanda shi ba maganan wai ya ma a da ya ga kayi gargargar bai gane ba, zai ce to ku kai shi lahira kawai. Shikenan. To da abu ya ishi mutane aka rasa ya za a yi, shine wasu ke tunanin to ai hanyar da ya kamata a ɗauka don a kawar da shi shine a yi mai a fito a yi fito na fito da shi a yaƙe shi. Shine Hassan al-Basri sai yake ce musu innal hajjaja uqubatun min Allah azza wa jalla lam taku, sai ce fala tastaqbilu uqubatan Allah bis-sayfi. Abinda Allah ya turo a matsayin uquba, kar ku ɗauki makami ku ce da shi za ku kawar da ita. Yace walakin istaqbiluha bi taubatin wa tadarru'in wastakanatin, ku fuskanci wannan uba ta Allah ta hanyar tuba da kankan da kai da komawa zuwa ga Allah. Wa tubu tukfa uku tuba, abin da kuke ganin na matsala za a isan muku akan su. Abinda Hassan al-Basri ya faɗa musu kenan. Da haka magana ta ƙarshe, maganganun da zan yi suna da yawa don waɗannan bayanan lokacin da ya kamata mu yi su ne, kuma abin da duk ka mun faɗa a nan shine matsayin mu kafin wannan lokacin, shine matsayin mu a yanzu, kuma bayan nan shine matsayin mu. Ba canza za mu ba. In za ka bi mu, ka bi mu akan wannan. Yawa, in kuma za ka yi watsi da mutu, wannan ya ragewa, ya rage naka. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo wata magana a cikin tafsirinsa ƙarƙashin inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, ya ce akbar Allah ta'ala fi hadhihi al-aya, Allah ya ba da labari cikin wannan ayar annahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yaqa minhum taghayyur. Shi Allah ba zai canza ba sai in mutane an samu canjin daga gurin su, imma minhum aw min an-nadhir lahu, ko dai daga gare su ko daga kwatankwacin su, aw mimman huwa minhum bi sababin, ko wanda yake yana cikin su da wani sababi. Sai ce kama gayyara Allah bil munhazimina yawm Uhud bi sababi taghayyur rimmati bi anfusihim, kamar yadda Allah ya canza ranar Uhudu saboda wasu mutum 40 sun saba sun sako daga wa. Shi yasa muka ce muku Allah bai taba saukar da bala'i ba sai da wani dalili, dalilin ko kai ka janyo ko wani janyo. Uhudu da aka samu matsala mutum 72 suka mutu, dala duk sahabbai ne suka jawo matsala ko wasu ne? Wasu ne. To bala'in da ake ciki akwai wanda suka jawo mana. To ta yiwu ba mamakin ni ina ciki, kai kana ciki, ko kuwa? Shi yasa na ce ni bana addu'a yanzu in ce wai duk wanda ke da hannu, dan wallahi watakila ni ma ban san ta ina nake da hannu ba, ko kuwa? Kai ma baka san ta ina kake da hannu cikin bala'in nan ba. Eh, mu dai sai dai mu addu'a mu ce Allah ya kawo gyara. Yawwa, mutum ne an baka kuɗi an ce ka je ka gina ma mutane makaranta kafin wannan lokacin dan a karantar da su kasu zauna da jahilci. Kun yi kashe mu raba, kun kwashe kuɗin da kai da wani. To yanzu sakamakon rashin karantar da su an shiga bala'i, kuma yanzu ka dawo ka ce duk wanda ke da hannu, kai baka da hannu a ciki? Eh, an baka dama ka je aiki daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4. Eh, watakila a satin kwana 2 ka je aiki ko kwana 3, rago kwanakin ka ƙi zuwa, kuma rashin zuwan ka aikin ya haifar da wata matsala a ƙasar. Kuma ka dawo ka ce duk wanda ke da hannu a ciki, kai baka da hannu a ciki? Tsakaninmu da Allah fa mu faɗa wa kai gaskiya. To shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce ila ghairi hana, zuwa ga wani wannan min amsalati shari'a. Sai ya ce fa laysa ma'ana al-aya annahu laysa yanzulu bi ahadin uqubatun illa bi an yataqaddama minhu dhanbun.
Ba ma'anar aya ba ne bai da za Allah ya saukan maka da wata matsala sai in kayi laifi. Sai ya ce bal qad tanzilul masa'ib bi dhunubil ghairi, zunubi na bala'i na sauka saboda laifin wasu. Sai ya ce kama qala sallallahu alaihi wasallam qad su'ila annahum anuhliku wa fina salihuna, za a hallaka mu bayan cikin mu akwai mutanen kirki. Qala, sai manzon Allah ya ce na'am idza kasura al-khabasu, inda ce yawa. Dan Allah mu koma gida kowa i tambayi kansa. Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Tsakaninmu da Allah kowa ya auna. Awan farko ni in duba a awa 24 tsakanina da Allah abin da nake na kirki da aka san na kirki wanne yafi yawa. Idan abin da kake na kirki ya kai kaso 70 cikin 100 ko 80, kurakuranka 30 ne ko 20, to baka cikin wanda suka jawo matsala. Sannan mu dawo mu kalli al'umma bi akmaliha, mu faɗa ma kanmu gaskiya tsakaninmu da Allah, nagartattun cikinmu masu biyayya ga Allah, mu ne muka kai kaso 70 ko 80 ko akasin haka ne? Ina tambaya ne, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Eh, akasin haka. Shin tsakaninmu da Allah muna ganin nagartattun cikinmu bayan Allah mun kai kaso 80 cikin 100 ko 90? Akasin haka mutanen da ba na kirki ba su ne 10 ko 20 ko 70 ko 30? Akasin wa? To tare da wannan kuma haka muke so, kamar shi Allah ne zai haƙura ya dawo ya bu mu, mu ba za mu buwa ba. To in dai kana daga cikin wanda aikin ku na ɓanna ya fi na daidai a cikin wannan al'umma, to na rantse da Allah kana cikin masu hannu a matsalar nan. Yawwa, in muka shi yasa nace ni bana addu'a yanzu, dan ni watakila ban san ta ina hannuna ya shigo ba. Tunda ko karantarwa aka baka ka faɗa mutane abin da ya kamata ka ki faɗa musu, ka zo ka sa ha'inci a wajen karantarwa, kana cikin wanda suka kawo matsala ko baka ciki? Kana ciki. To wannan maganan al-Imam al-Qurtubi yayi ta a cikin tafsirin shi. Magana ta ƙarshe da zan yi, shubuhar da wasu ke kawowa, zan faɗi wasu abubuwa cewa ai ana maganan aikin sabo, ana maganan kaza kaza kaza, ai ga America ko ai suna aikin sabo, ko ga Ingila. Ai na faɗa a nan gurin, na ce ƙasashe biyar a duniya da ake ganin sufafawa ne. America yanzu tana rayuwa akan bashin da ya kai dala tiriliyan 35 bashi. Mun faɗa mun ce hatta Faransa nan da ake gani tana rayuwa akan bashin dalan da ya kai tiriliyan 3 da wajen biliyan 600 yanzu. Bashi matsala ne ko ba matsala ba ne? To ka je ka bincike abin da ke faruwa. To shi Allah ba mutum ba ne. In ya ta turo matsaloli don a gyara, in aka yana iya buɗe muku ƙofar abin da kuke ganin na ni'ima ne. Allah ya ce falan ma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da kuka bar abin da aka yi muku wa'azi da shi ta hanyar uquba dan ku dawo ku gyara kuka ki, Allah sai ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Da abin da kuke ganin na ni'ima ne sai a buɗe muku kofofin su, hatta idza farihu bima utu, sai kun yi alfahari da abin da aka baku, Allah ya ce akhadnahum bagatatan fa idahum mublisun. To lokacin sai Allah ya turo azaba kuma ta inda ba ku yi tsammani ba. Haka sai a turo bala'i sai ya ɗeba kamar rabin mutanen Kaduna sai ya gaba da su. Kaga a turo wata ambaliyar ruwa, kai kana ganin ka san ukuba ce daga wajen Allah, ba ta yadda za ka iya tsere mata. A turo girgizar ƙasa, har yanzu fa a Afirka fa wani yana cewa ko dan menene, ƙarya ne kawai, Allah ya ɗaga mutane ƙafa ne. Wai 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 Afirka ba menene suke cewa ma? Ƙarya suke yi. To in Allah ya ga dama, irin ukubar da zai wa mutanen Turai saboda sun ƙi bin Allah daban, irin tamu ubar a ina a nan wa daban. Yanzu ba kwanan nan Donald Trump ba an je a kamfen wani ya harbo bindiga da tsautsayi bai gitta ba, ai sun ce wallahi harbin kanshi zai samu, amma da ya gitta shine ta zo ta samu kunnensa. Har can ɗin da kuke ganin nan ne iyakar ƙarshe na tsaro, an sha an hau tudun mun tsira, haka ake gani. To Allah maɗaukakin sarki ya ba da ƙa'ida cewa wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, mun aika dan uwansu Annabi Shu'aibu, fa qala ya qawmi ibudullaha warjul yawmal akhirah, da ya sai musu ku ji tsoron Allah, ku ƙaunaci abin da ke gurin Allah gobe alƙiyama, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, ka ku yi banna a doron ƙasa. Allah ya ce fa kazzabuhu fa akhadathum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Da suka ƙaryata su sai aka turo mai Tsawa sai ga su a gugurfana, kowa ga shi a gurfana haka mutum ya faɗi ya mutu, Allah ya kashe shi a haka. Aka ce wa Adan, su ma haka Allah ya hallaka su ko wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim, aya bayyana ga gidajensu inda suke zaune suka samu natsuwa. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, duk wani mugun aiki da suka yi shaytan ya zo ya ƙawata mu suka ga yin hakan daidai ne. Fasaddahum anis sabili, ya hana su bin tafarkin da ya kamata. Allah ya ce wa kanu mustabsirina, mutane ne masu basira su a ganin su, saboda suna ganin abin da suke kai yana daidai ko. Sannan Allah ya ce wa Qaruna da Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce ba su tsere mana, sai ce fa kullan akhadna bi dhanbi, kuwa mun kama shi da laifin da suka yi ma Allah laifi, da Allah ya tashi zai musu azaba, azaba iri ɗaya musu. Allah madaukakin sarki ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban, akwai wanda muka turo masa tsakuwa daga sama tare da sunan kowa, su ne mutanen Annabi Lutu. Wa minhum man akhadathu sayha, akwai wanda muka turo musu ainihin wato a tsawa, su ne mutanen Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu. Wa minhum man kasabna bil ard, su ne Qaruna. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda muka kai su ruwa muka nutsar da su, kaman Annabi Nuhu da mutanen Annabi Musa, Fir'auna. Allah da ya gama sai ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, dukkan su bai dace ba a ce haka kawai Allah ya musu azaba. Dan Allah haka kawai kuna ganin Allah ya kamata ya mana haka? Eh, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Dan Allah wace riba Allah zai ci haka kawai dinga danno mana wa'annan matsalolin? Eh, to wannan na ba da misali da shi ne, kuma misalan suna nan ba za su kirgu ba da yawa cikin mu. Yau ka kalla abin da ke faruwa na son zuciya a cikinmu, wanda yana daga cikin matsaloli na lalacewar society. Ni kullum awa 24 babu ranar da ba zan saurari kesa-kesai irin wannan ba. Yanda kai ka sani akwai case ɗin da namiji ne yana da mata, ya kasa ɗaukar responsibility ta, ya zo ya tura ta, ta je ta ciyo mai bashin mutane, sannan ya ɗauki wannan kuɗin kuma ya je wa aure da shi. Eh, yanzu a tashi ba abin da za a ci ga 'ya'ya, eh, ya zo ya sata ta je ta karɓo bashi, kafin ya ankara kuma bashin da ta karɓo ya zo ya aure da shi. Kuma irin wannan in an tashi sai mu zagi shugabannin, sai mu ce ba su da kirki. Eh, mu ne muke da kirki. A zo a tayarwa da matar hankali yau, a tayan mata da hankali gobe, kuɗin mutane babu, an je an ciwo ya abin nan, kuma yanzu ya zo ya ɗauki kuɗin mutane ya je ya aure da shi. Kuma kai magana duniya ta tashi. Ka ga mutum yana da ɗaki ciki ɗaya, ciki da falo, da 'ya'ya huɗu ko biyar, daga wata 'yar falala ta samu ta wata ɗaya, biyu, uku, kawai sai dai matar ta gan shi ya zo wannan ɗaki ciki da falo ya toshe ɗaya. Me ya faru? Sai ce mata zai ƙaru aure ne. Ku je ku bincika layukanmu da unguwannin da muke zama, mutum nawa ne yanzu kawai ƙoƙarin shi shine ya haifi ɗa, ya kwanta da mace, ya zuba mata mani, ya ji daɗin saduwa, in ɗan ya fito duniya sai ce kuma sai an taru da mutanen unguwa an ɗauki nauyin ɗan. Ana yi ko ba yi? Duka wannan muna ganin cewa mu Allah ba zai tambaye mu ba in mun yi wannan an yi daidai, ba wata matsala da za ta faru. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan halin da aka shiga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani mun iya ƙoƙarin mu kuma muna yi. Duk mutumin da ya ce ba ma magana akan matsalar da ta shafi al'umma ko ƙasa, to ya san wannan mutumin baƙin azzalimi ne. Zaluntar mu zai yi, amma ba wata matsala da ta taso a ƙasan nan wanda muka zira mata ido ya kamata a yi magana a kanta ba mu yi ba. Yanzu wata nawa muka ɗauka yanzu kullum muna maganar abin da ya shafi yankin nan namu, daga ciki shine babbar matsalar tsaro. Yaya za a yi a kawar da ita? Wasu na maganan cewa ai yanzu in an kwatanta da Sudan, waɗanda suke rayuwa wasu a yankuna na Katsina ko Zamfara, kowa har yanzu ba su san Sudan ɗin ba ne. Sudan na je na zauna kwana 100, a kwana 100n nan da na zauna, billahi allazi la ilaha illa huwa, Akwai abubuwa da ake da yawa a ƙasar. Gwamnati za ta biya kaso 60, 'yan ƙasa su biya kaso 40. Wutan NEPA, wannan wutan NEPA, yadda ka san za ka je ka siyo katin waya a kowane shago ka sa a wayarka, ga mita nan, ko ina haka ake sai da katin mita na wutan NEPA. Ka kowane shago ka zo ka sa, in ka ga ba wuta, kai ne baka sa katin ba. Awa 24 ba matsala. Sannan gwamnati ke biyan kaso 60, 'yan ƙasa su biya kaso 40. Haka ake da wasu abubuwa na rayuwa. Harkar tsaro ba matsala, duk inda za ka shiga. Har sai da ta kai, na rantse maka da Allah, shugaban ƙasa Albashir lokacin in zai zo nan masallacin Ɗan Fodiyo, za a iya zuwa a investigation. Sanda security za su zo su investigation a masallacin, ba ku sani ba. Wallahi in ya tashi zuwa, ya ga damar in zai zo da mutum biyu ko uku kawai zai zo yana shugaban ƙasa masallacin. Aka zo aka zuga 'yan ƙasa a kan wannan ish kuɗin biredi, aka ce Albashir ya yi shekara 30 da wani abu bai iya ba. Aka zo aka wannan haƙurin da Annabi ya ce a yi da su suka ƙi. To yanzu yau Jami'a Ifriqiya Al'alamiya, wacce ta yayi ɗalibai da yawa a duniya, wanda nan muka yi daurar da muka yi, wannan daurar da muka yi a ciki makarantar Jami'a Islamiyya Al'alamiya, na je na kai ziyara, faɗin gonar da girmanta ya kai hekta 5,000. Ga wanda suka san harkar noma, an ce hekta har 5,000, sun gane abin da nake na girman gonar. Duk abincin da ɗalibai ke ci a makarantar, gonan ita take noma shi. Yawan na makarantar babu ita, an rushe ta, ta koma kango. Don Allah, gaba ka ci ko baya ka ci? To yanzu sai ga shi cikin waɗanda suka halarci zanga-zangan nan, yadda aka fara shirya ta, sanda malamai suke cewa a ba a hankali, babbar fa matsalar shine haƙurin nan da Annabi ya ce a yi, da Libya suka kasa yi, suka ƙi bin shawarar Annabi, ba ya ta kai ƙasar ƙasa ba. Da Annabi ya ce a yi haƙuri, suka ƙi yin haƙuri a Sudan, ba shi ya kai ƙasar ƙasa ba. To na rantse maka da Allah, haƙurin nan da muke cewa ku yi, kuna cewa ba za ku yi ba, in kuka kasa yi, to bala'in da za a shiga, na rantse maka da Allah, sai ya fi bala'in da kai kake gani yanzu. Sau da lokacin da duk da ƙasa ta waye gari ba maganan doka da oda gaba ɗaya a ƙasa, daga nan zuwa can in za ka je, wasu ke da iko a yankin, in sun ga dama ka shigo, in sun ga dama ba za ka shigo ba, suna iya karɓe duk abin da kake da shi. To shikenan, sai yadda kuma hali. Abu na ƙarshe, na ja lokaci, a yi haƙuri saboda yanayin da muke ciki a yanzu. Wannan zan ba da misali da shi cikin waɗanda aka zo ana ta zagi, waɗanda suka shirya zanga-zanga. Su ai sun yadda cewa su da aka kira su tsarin abin da gaske su an ba su kuɗi. Kaga kenan asali ba malaman addini ya kamata a tuhuma ba, an bawa kuɗi. Wa ya kamata a tuhuma an ba kuɗi? Waɗanda suke maganar zanga-zanga. Amma sai sama ta koma ƙasa, ƙasa ta komawa. Wanda suka karɓo kuɗi daban, waɗanda ake tuhumar an bawa kuɗi wa daban. Amma yadda suke cewa shahida shahidun min ahliha, wani mai shaida ya shaida daga ciki, ga abin da wannan ke faɗa.
Masu kallon wannan kwaikwayi, a nan ɗakin taro ne inda wasu matasa waɗanda asali su suka shirya wannan zanga-zangar da ake magana, kuma sun yi taro a yau saboda suna so su ɗau wani mataki a kan wannan shirin zanga-zangar ta ƙarshen watan nan. Muna tare da asalin wanda yake shirin wannan zanga-zangar, wato Comrade Murtala Garba, wanda zai yi mana bayani irin abubuwan da ya shirya. In kuna kallon wannan faifan, ga shi Comrade Murtala Garba ɗin nan. Comrade Murtala Garba, mana bayanin wani kai ne asalin wanda ya faru wannan abun na zanga-zanga. Shin ya abun ya fara ne, kuma yanzu wani mataki kuka ɗauka?
Alhamdulillah ne, kowa ya sani tun muna university mu masu kishin arewa ne, mu masu kishin al'ummar Najeriya ne, mu masu kishin al'ummar mu ne na arewa. A hakikanin gaskiya, tun lokacin Ramadan muka fara wannan abun da abokaina da muka je sayan shuga, Muka ga shiga ya tashi, sai muka ce kai, wannan subsidy ɗin da wannan gwamnatin za su ba mu wahala. A lokacin muka fara, sai muna rubuce-rubuce, muna tutturawa duka social media platform. So daga nan tafiya ya tafiya, muka fara samun goyon baya daga ƙasashen waje, Turai, America, China, ƙasashen Larabawa, waɗansu 'yan Najeriya suna kiran mu. So daga baya-bayan nan
Kun ji? Ku fahimci cewa in ƙasar nan za ta rushe, sanda duk ku za ku fita da niyyar bari ku yi zanga-zanga, to wanda za su fito akwai wanda su kuma ajandar su ba wannan bace. In ba haka ba, me ya kawo samun gudunmawa daga ƙasashen waje akan zanga-zanga da za su yi a Najeriya? Shine fa haɗarin da ake kautar da mutane. Amma bari mu ji shi, mu ji ya ƙarasa.
Ya kira mu, mutumin kudu ne, ya ce yana so ya gan mu a Port Harcourt. So mun je Port Harcourt mu 53, ya zaɓi biya na zaɓa matasanmu, dattijanmu matasa na arewa. Mun je Port Harcourt, mun kwana Port Harcourt, muka je ya ɗauke mu kuma zuwa Asaba, Delta State, muka yi kwana 6 a wajen ne. Yanayin maganganunsu, to dama mu burinmu shine, manufanmu, wannan zanga-zanga ɗin mu yi ta duk 36 state. Sai suka fara ce mana a'a, su abin da suke so su yi, za su ba mu kuɗi, kan mu damu, suna so mu yi shi a jihohi uku ne ko huɗu na arewacin Najeriya, wai domin mu 'yan arewa sun yarda da mu sosai.
Waɗanda jihohi ne waɗannan?
Sun ce suna so mu yi shi a Kaduna da Plateau da kuma Abuja. Sai suka ce mana kuma ba irin ka shiga.
Kun fahimci da sisa shirya su a jihohi guda uku. Kaduna tana da alaƙa da rikici na addini, Jos ma haka ko? To sannan Abuja dama birni ce na tarayya, ta haɗa kowa da wa. Saboda haka shi yasa muke yabawa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, da tun da wuri ya ce sun haramta a jihar Kaduna. Ba za mu bari ba amincin da jihar Kaduna ta samu daga yanzu bayan rigingimun da ta sha na addini, wala ai sakaci wasu su sake mayar da ita wa. Saboda haka wajibi ne a irin nan gurin mai girma gwamna dole sai ya ciza ya hura, wallahi sai ya sa takalmin ƙarfe. Duk wanda ya kamata ya taka ya taka don jihar Kaduna ta zauna lafiya, wajibi ne gare shi su yayi haka. To amma bari mu ci gaba da jiku ne.
Hanya ne za a toshe, kuma wai kar mu damu, akwai waɗansu mutanen da za su haɗa mu da su. Muka wajen muka fara tunani, wannan matasa ne a Najeriya da ya fi mu, wannan matashi ne ko group of matasa ne suka fi mu. So a wajen ne suka sallame mu, gaskiya sun mana sallama. Da muka dawo.
Sallama kamar ta kuɗi ke?
Yawwa.
To kun ji wayanda suka karɓo kaya ko kuwa? Shi yayi bai ɓoye ba, an ba su kaya, ya faɗi. Amma ka kuka zo kuka yi ta zagin malamai, kuka ɗauki haƙƙinsu, su suna hango muku yadda wancan annabi ne, wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira amma ku kuna kira na zuwa ga wuta? Shi yasa in ka san ɗabi'ar, ai ko Annabi Yunus yana cikin abin da ya dame shi, yana annabin Allah, ya zai zuwa mutane da alheri su ki karɓa? Shine dalilin da yasa ya fita ya bar gari. Allah bai ce ya fita ba, daga nan shi kuma ya samu matsala. Wannan fa shine yayi maganganu dogaye a ciki, wanda ke so yana iya komawa kan shafin mu ya kalli cikakkun bayanan da shi wannan yayi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ai haƙuri na ja lokaci. Kun ga abin da aka fito da shi. Ni ina mamakin mutane, kuma abin mamaki wasu fa har daga ciki akwai malamai da zaka ji suna wannan abu. Dan Allah, ga wanda ya san gwamnati, ya san harkar gwamnati, yaushe Tinubu yake da lokacin da zai zauna duk malaman da aka tara, malami 130 Abuja? Ni dai dama ban je ba, bana ciki, dan kar ma ka ce ni ma na rungumo kayan ne. To ban ma je ba. Eh, sai aka zo kawai, sai aka zauna aka yi editing, sai ka ga an sa Pantami, Tinubu miliyan 16, tare da Pantami bai daga cikin malaman da aka gayyata taron. Sai ka ga an sa Malam Sani Yahaya daga ofishin, daga akawun ɗin wa? Saboda mugun bakin jahilci na mutane, wai Tinubu ne zai zauna daga akawun ɗin shi, wai yana ma wa'annan malaman wa transfer miliyan 16 shida. Dan Allah fa. Kuma wai abin mamaki, sai ka ji wani, to sai da ta kai garin wannan editing ɗin har Shehu Ibrahim Inyass Shi ma yana lahira sai da wani editing cewa shi ma an tura mai miliyan 16. Ko me zai da ita a can, wallahu alam. Eh, abin da ya sa muke cewa kakku yi abu a hankali, kun ga wannan yana daga cikin abin da aka ɓoye Allah ya fito da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, a nan jihar Kaduna, duk wanda yake ɗan jihar Kaduna ne ya sani lokacin da aka fara maganan shari'a, ni na daga cikin waɗanda duk abin da aka yi har majalisa akan maganan shari'a an yi. Da aka zo, tsakaninku da Allah, sai da aka yi bayani ga 'yan jihar nan, aka ce shari'an nan musulmi ta shafa, ba ta shafi wanda ba musulmi ba. An ɗauki lokaci ana wannan bayanin ko ba a ɗauka ba? Kuna nan wasu mutane suka fito garin nan suka ce sun zo za su yi zanga-zanga ta ba su yadda da shari'a ba. Tsakaninku da Allah, zanga-zanga ba juyawa ta yi ta zama rigima ba? Lokacin da suka fito zanga-zanga, ashe dama asali ya nuna ajandar su ba zanga-zanga suka fito yi ba. Me suka fito yi? Wannan abin, dan Allah, mutum nawa ya ci? Mutum nawa ya ci? Sannan kuma aka zo a 2011, lokacin da aka zo maganan siyasa, ba 'yan siyasa 'yan zanga-zanga daga gida zanga-zanga suka fara ba, daga nan suka fara bin gidajen 'yan siyasa suna ƙoƙonawa. Daga nan zanga-zanga ta juye a wasu yankunan ta koma rigima ta addini irin su Zankuwa da wasu gurare, ko bata koma ba? Ba nan aka ɗibo 'yan gudun hijira aka kawo su IDP nan Kaji Kam aka ajiye su ba? Kuma me ya haifar da wannan rigimar? Daga sunan zanga-zanga ne, amma wasu ba daidai ba a harkar zaɓe. Daga nan sai ta koma ta dirkice ta zama ta addini, abin ya koma rigima. Dawo a nan ƙasan ne za a ce an zagi annabi, sai mutane su fito da sunan zanga-zangar ba su yadda da taɓa mutuncin manzan Allah ba. Shi sama dawa da mun ƙi duniya wanda ke da alaƙa da na rayuwa, mu bai kai ƙimar manzan Allah a gurinmu ba. To amma a ƙimar a zanga-zanga da sunan an taɓa annabi, dala ana fitowa a sace kayan mutane ko ba yi? Eh, sannan dawo a kwana-kwanan na ai kun ga karatuttukan da muka yi ta yi a Suleja da wasu gurare, kun ga yadda da an ga mota har a nan Kaduna da kayan abinci, akwai ran da mota fa wasu daga masallacin Juma'a suka fito, ka ga mutum ga dadduma ya fito daga masallacin Juma'a, ga buhun shinkafan mutane ya runguma, ko su taliya ta mutane akan tirela ya ɗiba ya yi gaba. 'Yan kasuwa banda gwamnati, don Allah kun ga 'yan kasuwa suna goyon bayan cewa zanga-zanga? Yanzu cikin bayanan fa da nake ji a unguwata, tunda ni kowa ya sani a cikin mutane nake, a ghetto area nake, akwai waɗanda fa yanzu sun tsara cewa in an fita zanga-zangar nan wani ba zai dawo sai da keke napep fa. Keke napep shi ya riga ya targeting ɗin shagon da ya yi setting da an fita to nan zai yi, in Allah ya da sabon keke napep zai dawo. Saboda Allah. So wannan shine abin da kawai ake hangowa ake cewa kada a yi, saboda ɗan wasu gurare amincin da ake da shi inda za a haɗu ma a yi sallan nan a watsi, a yi karatu a watsi, wala ana iya zuwa a je abin da a janyo abin da wannan amincin ma a haɗu a masallaci za a rasa, kowa ya kama gaban shi. Saboda haka mu wannan abin da ka ji shine matsayinmu. Yadda annabi ya faɗa ya ce a yi haƙuri, muna ce ma mutane a yi haƙuri, yawa a ci gaba da yin addu'a, sannan mu kanmu mu dawo mu gyara iya abin da za mu gyara, mu canja shi. Allah ba zai canza ba sai mun canza. An ko mutane Allah ne zai bi su, su ba su bi shi ba, to na ga yadda za a yi. Wannan shine abu na ƙarshe. Kaga ga wannan littafin Aljami'u fi Mutunil Aqidati wat Tauhid, ya haɗa matani guda 100 da ainihin wato bakwai na aƙida, wanda ɗalibai masu karatu na sunna suna buƙatar su karanta usul na aƙidar ahli sunnati wal jama'a dan kakka zama ɗan hayaniya. Sai ka je ka duba ka karanta a wannan babu. Wannan shine tafsirin da nake faɗa jiya, ba lokaci ba sai na karanto ba. Wannan ɓangaren 'yan ɗariƙu ya shafa, su je su duba fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim Inyas. In zai musu wahala, su duba ƙarƙashin falillahi makaru jami'a ayar, su duba a mujalladi na ainihin wato 3 a shafi na 231, shi ma ya faɗi kwatankwacin irin wannan maganar da muke faɗa Cewa yana daga cikin fitina mutane a ziga su su yi wa gwamnati bore, ko da shugabannin azzalimai ne. Yake cewa afdalu min al-fauda wa afdalu min al-ittirabi wal fitan. Ko da shugabannin azzalimai ne, yi wa musu da'a yafi akan azabarar da rikicin da za a zo a hargitsa ƙasar. To shine na ce ma ɗan jarida, ban sani ba, shi ma Shehu Ibrahim Inyass kuɗi aka bashi. Duk 'yan ɗariƙun da suka fito suka zuga mutane suka ce a zo a fito a yi zanga-zanga, ko dai ba su san wannan karatun ba, to yanzu mun sanar da su, su ji tsoron Allah su kuma su janye fatawar da suka yi. Ko kuma a nan gurin sun saba wa Shehu Ibrahim Inyass, ko kuma in wani ya faɗi ra'ayi saɓanin wannan kace kuɗi aka bashi, to wannan kuma ba mu sani ba shi da waye yarjejeniya aka bashi ya rubuta wannan, don in irin wannan rigimar ta taso a faɗa. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Abdulrahman daga Yola. Malam Abdulrahman, asali karatu muna yin sa ne awa 1, to yau mun ja lokaci, mun ma wuce ka'ida wajen awa 1 da rabi. So da Allah na so a ce kayi ilka'in wasu kalmomi, amma tun da gobe muna da karatun Ashifa, so a yi haƙuri sai gobe idan Allah ya kai mu, can ma ba da dama a yi karatun Ashifa. Sannan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar Juma'a, akwai gamammiyar muhadara da zamu a masallacin Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila. Akwai Barista Ishaq zai zo, akwai Malam Albanin Gombe zai zo, akwai Malam Abdulrahman Azamfari zai zo, akwai Malam Gidado daga Gombe zai zo, da wasu daga cikin manyan malamai da za su halattu wannan karatu. Muna gayyata al'umma ranar Juma'a mai zuwa in Allah ya yarda. Allah ya nuna daga tsakanin magariba zuwa illa ma sha Allah. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.